بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne, daidai da daren 20 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar da muka yi wa lamba da L, wato ƙasar na 12 daga cikin jeren giyar sharar fage da shimfiɗar karatun littafin Sharhu Sunna, wallafar al'imamu Abu Muhammad Al-Husain ibn Mas'ud ibn Muhammadin al-Farra al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, na yi bayanai masu tsawo waɗanda yau ne nake fatan insha Allahu ta'ala zan karkare waɗannan bayanan nawa dangane da manufar da'awa ta salafiya wadda ainihin muke yi, cewa ita ce ƙoƙarin dawo da mutane zuwa ga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da kuma waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Sa'annan kuma ƙoƙarin tace abubuwan da suka maƙalƙale wa rayuwar musulmi na shirka da dukkanin nau'u'ukanta, da kuma faɗakar da musulmi game da haɗarin bid'a da kuma munanan tunani waɗanda suke saɗaɗowa su shigo cikin musulmi. Har wa yau, ƙoƙarin tace sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama daga riwayoyin hadisai waɗanda ba su inganta ba da waɗanda suke riwayoyin ƙarya ne, waɗanda su ne suka disashe hasken da addinin Musulunci yake da shi. Kuma waɗannan irin hadisai waɗanda ba su inganta ba da waɗannan munanan bidi'o'i da waɗannan shirkoki nau'i-nau'i da al'amura waɗanda tunani ne ba na musulmi ba suka shigo cikin musulmi, su ne suka ja wa musulmi ci baya, har ake kallon su gidadawa, kuma ake danganta gidadancin zuwa ga addininsu, wanda haƙiƙanin al'amari gidadancin ya danganci waɗannan shirkoki da bidi'o'i da munanan tunani da kuma waɗannan hadisai ne waɗanda ba na Annabi ba. Waɗannan abubuwan gaba ɗayansu da muke yi, muna yi ne domin isar da amana ta ilimi wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa duk wanda Allah ya sanar da shi. Ba ma yin haka don mu bayyana cewa muna da ilimi ko mun fi mutane ilimi, ko kuma mu yi don mu gabatar da kanmu, sakamakon haka mu samu wani girma ko wata ɗaukaka a nan duniya. Abin da muke nema shine nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana ya sauka ainihin daga kanmu. Haka kuma tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya da kuma kiran musulmi zuwa ga su dawo zuwa ga ayyuka da hukunce-hukuncen Musulunci, musulmi su ɗabi'antu da ɗabi'u na ainihin Musulunci da ladubban Musulunci, wanda yin haka ne kaɗai zai sa musulmi su samu zaman lafiya a nan duniya, a ranar lahira kuma su karɓi a wurin Allah ta hanyar samun yarda da kuma babban arziki. Haka rayar da kyakkyawan tunanin da musulmin farko suke da shi a bisa hasken Alkur'ani da sunna, da kuma ainihin gusar da musulmi a bisa bushewa da dankarewa akan tunani na ainihin wato 'yan riƙau game da riƙe mazhaba ƙwaya ɗaya da kuma ƙungiyanci da wata ƙungiya ƙwaya ɗaya, wanda waɗannan musibin sun mamaye ƙwaƙwalen da yawa daga cikin musulmi a yau, wanda hakan ɗin kuma ya ainihin nesanta su daga tsantsar 'yan uwantaka ta Musulunci da kuma ainihin soyayya. Waɗannan suna daga cikin ainihin manufofinmu, waɗanda waɗannan manufofi guda uku na ƙarshe waɗanda na zayyana suna daga cikin ƙarƙashin babban manufanmu, wadda yake a wannan zamanin mu 'yan da'awar salafiya gaba ɗayanmu mun aje a matsayin tsarin da muke kiran shi wani mashru'i, wato wani project ne na ainihin a tasfiya wa tarbiyya alal musaffa.
Ma'ana a tace addini, a gyara addini da rariya ta ilimi, sannan kuma a tarbiyyanci mutane a bisa abin da aka ainihin gyara ɗin. To sa'an nan sai kuma gabatarwa da musulmi shawarwari da fatoyi waɗanda suka dace da halayen da musulmi suka samu kansu a kowace ƙasa da kowane gari da kuma kowane zamani, domin ainihin rayuwarsu ta ɗore a bisa tafarkin annabta wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin ɗora musulmi a kai. Muna masu faɗin haka, muna gaya wa duk wanda ya san mu da wanda yake jin mu da wanda yake sauraron mu cewa duk waɗannan al'amuran mun bar su ne a hannun Allah. Don haka ba muna ci da zuci ne cewa mu da muke faɗin za mu yi kaza insha Allah, za mu yi kaza insha Allah, ba muna cewa ne mu ne za mu yi ba, Allah muke cewa zai yi. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana da nashi tsari. Ta iya yiwa waɗannan abubuwan da muke faɗi ba a hannunmu ne za a yi nasararsu ba, amma dai mafi girman manufanmu ita ce mu yi abin da za mu iya wajen samar da abubuwan da muke fatan su samu, ko muna da rai ko ba mu da rai. Wanda mun ga wannan shine tsarin annabawa, kuma wannan shine tsarin annabta Allah. Annabawa da yawa Allah Maɗaukakin Sarki ya turo su, wasu hallaka su aka yi, wasu har Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwarsu iyakacin rayuwa ta kai har ya hallakar da maƙiyansu. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya tarbiyyantar da su ne akan mayar da al'amari ga Allah. Har muka ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wa Annabi Yunusa irin ainihin wato gaggawa da yi da kuma ainihin rashin dangana wadda ta sa shi ainihin ya yi hijira. Allah ya nuna mai cewa yin haka ɗin ba daidai ba ne. Don haka Allah ya kwaɓi annabin da ya biyo bayan shi daga cikin annabawa, Annabi Muhammad, cewa wala takun ka sahibil hut, kar ka kwaikwayi Annabi Yunusa dangane da gudun hijira da yayi ba tare da an ba shi izini ba, saboda ya ga barna ta yi yawa a cikin mutane. Don haka a cikin aƙidarmu ba ma gaggawa, ba kuma ma ɗaukan dokoki a hannunmu. Kuma a cikin aƙidarmu ba da ƙarfin tsiya muke bi ba. A cikin aƙidarmu muna faɗin waɗannan abubuwa ne ta hanyar karatuttuka, kuma muna ƙoƙarin samar da su ne ta hanyar tarbiyyar mutane da kuma ainihin karantar da su a cikin littattafai. Jama'a, wannan ita ce manufanmu. Daga cikin hanyoyin da muka tsara wajen cimma waɗannan manufofi shine samar da makarantu nau'i-nau'i da wuraren ayyuka da makamantansu waɗanda za su ba mu damar mu nuna mu tarbiyyantar da abubuwan da muke faɗi da baki, to kuma mu nuna mu tarbiyyantar a aikace. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, Allah ya raba mu da kuskure na rayuwa da na addini, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafe mu da ƙarfafar da yake wa masu gyaran addinin shi. Bayan da na gabatar da wannan, sai kuma na yi share fage dangane da wane ne Al'imamul Bagawi. Muka ji takaitaccen tarihin Al'imamul Bagawi, sannan muka ji bayani dangane da littafin Al'imamul Bagawi. To sa'an nan kuma ne gamsasshen bayani dangane da cewa sunna wajiba ce a bita, saboda ita ce sunna, saboda Annabi ne ya faɗe ta. Annabi kuma ya isa kuma ya cancanta a bi shi, saboda shi ne manzon Allah kaɗai da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko a cikin wannan al'umma, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama fil akhirati wal ula. Muka ji cewa sunnar Annabi ana aiki da ita ba dan ta yi daidai da ra'ayin wane ba, a'a, sai dan ita ce sunna ta manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ko da wani malami ya yi fatawa da sunna ta Annabi, ba a cewa mazhabar malam wani, sai dai a kira wannan magana sunna, domin ita magana tana nan kafin malam wane ya fatawa da ita. Ashe kaga a babin adalci a kira ta da sunna, to shine an yi mata adalci. In aka kira ta da mazhabar wane, to shikenan an nemi wane ya ki aiki da ita saboda shi baya bin mazhabar wane din. Kuma muka ji cewa ita sunna Annabi ana binta ba dan wai wane ne ya kawo ta ba, sai dan ita sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ko da wani dan ƙungiya ko wani dan ɗariƙa ko wani dan wata mazhaba ya faɗi sunna Annabi, idan gaskiya ce sai ka bi ita sunna ɗin, saboda kai dama Ahlus sunna ne, kai kana neman ta ne, ba za ka damu da cewa shine wane ko kuma wane ba. Sannan muka ji cewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin hidindimun da take wa Alƙur'ani Tana ainihin fassara Alƙur'ani, tana ƙara fito da ma'anonin Alƙur'ani. Sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ita kanta takan ƙara wani hukunci wanda ya zo a cikin Alƙur'ani. Duk wannan a ƙarƙashin wajabcin da Allah ya azawa annabin shi sallallahu alaihi wa sallama na isar da saƙo da bayani. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce, ya kai wannan manzo mai girma, ka isar da saƙon da Allah ya saukar maka. In baka yi haka ba, to duk ma saƙonnin Allah baka isar ba. Kar ka ji tsoron kowa, domin Allah zai kiyaye ka daga makircin mutane. Allahu akbar! Allah ya gaskata wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan alkawari, kamar yadda Annabi ya cika wa Allah wannan aiki wanda ya sa shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce, wa anzalna ilaika dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani domin ka bayyana wa mutane abin da ainihin aka saukar musu. Abin da aka saukar wa mutane shine Alqur'ani. Abin da aka saukar wa mutane shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na haka yadda Annabi ya bayyana Qur'ani, haka ya bayyana sunna. Yadda ya bayyana sunna, haka ya bayyana Alqur'ani. Domin wahayi abin da ake nufi Alqur'ani da sunna. Kamar yadda Alqur'ani yake wahayi, haka sunna ma take wahayi. Sai dai Alqur'ani wahayi ne wanda ake tilawar shi, sunna kuma ba wahayi ce wadda ake tilawarta ba, sai dai a karanta ta, a haddace ta da gwargwadon yadda ta iso zuwa ga waɗanda za su aikatar da ita. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Sa'an nan muka ji wasu hanyoyi waɗanda malaman Musulunci suka fitar da su kamar guda takwas, waɗanda za su iya taimakawa duk wanda ya bi su wajen ainihin wato kyakkyawar fahimta ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin waɗannan hanyoyin shine ka fahimci as sunna ta Annabi a bisa hasken Alƙur'ani, ka fahimci sunna Annabi kamar yadda sahabbai suka fahimce ta, ka fahimci sunna ta yadda malamai suka yi sharhinta a cikin littafai, ka bi irin ƙa'idoji da suke bi na ilimi wajen in an samu karo tsakanin wasu nassoshi na Annabi da kake gani a zahiri, ka bi hanyoyin da malamai suke bi wajen haɗawa. Idan baka gane haka ba, kana da tarihi, to za ka iya karkata zuwa ga matakin sunna kaza ta shafa sunna kaza, don haka wadda aka shafe ba za a yi aiki da ita ba, amma za a yi aiki da wadda ainihin aka shafe ta. Haka dai waɗannan matakai malamai suka ainihin bayyana su, waɗanda in ka bi su sai ka ga cewa fassara ka bata sha bamban da malaman farko ba. Idan kuma ka ƙi bin su, to in kana tsakiyar malamai ne, sai malamai su ta kallon ka kai jahili ne. Idan kuma kana tsakiyar 'yan uwanka jahilai ne, to malamai da ke gefe su kuma sai su ta kallon ka wawa ya tara mahaukata. Waɗannan ƙa'idoji ne waɗanda yake dole ne duk wanda yake buƙata ya iya fassara hadisi sai ya bi su. Kamar gulab ne na lantarki, duk lokacin da ka tashi sanya shi a cikin tirken shi, kana ɗaukar gindin ne ka soka sai ka murɗa. Idan ka ɗauki kan daidai inda ƙwan yake ka rinka dannawa a cikin tirken, ina ganin har abada ba zai shiga ba. Sakamakon haka ba za ka samu haske ba. Waɗanda suka ƙware da wannan aikin, me za su kalle ka? Ko dai su kalle ka mahaukaci ko wawa ko kuma wanda bai ba da hankali da basira akan abin da yake ba, amma dai buƙatar ka ba za ta biya ba. To kenan dukkanin ahli sunnan da ba sa bin irin waɗannan matakan wajen fassara hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, imma dai suna yin wauta, imma akwai alaman motsuwa a cikin ayyukansu, ko kuma akwai jahilci a cikin ayyukansu. Amma na rantse da Allah, ba ku bi na bashin rantsuwa, duk wanda baya bin waɗannan matakan ko kuma wasu daga cikinsu da gwargwadon yadda yanayi ya kama, wallahi har abada ba zai fassara hadisan Manzon Allah daidai ba. Kowane ne, duk irin ƙarfin fahimtar shiga harshen Larabci, wallahi ba zai taɓa fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai ba. Kamar yadda har abada wanda yake tura kan gulab a cikin tirken gulab, har abada ba zai ga haske ta wannan gulab ɗin ba. In ma Allah ya taimake shi gulab ɗin bai fashe ba, shi kuma ya danna yatsan shi a cikin turken ya yi shokin ɗin shi. Wanda wannan duk muna gani yana faruwa ga waɗanda suke wa hadisan Annabi irin wannan hawan ƙawarar. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu.
Bayan wannan ne muku alkawarin bayyana muku alaƙata da littafin Sharhu Sunna. Ni ɗan makaranta ne kamar yadda ka gani har zuwa yanzu, ɗalibin ilimi ne. A ƙarƙashin wannan, tun tsawon lokacin da nake neman ilimi, malamai na ne suke gabatar da ni zuwa ga ilimi, malamai na ne suke gabatar da ni zuwa ga littattafai. Ba ɗaukar littafi nake in je in ce wa malam wane na zo ya karantar da ni littafi kaza ba. Shi malami na shine zai dubi ya cancanta ya karantar da ni littafi kaza, don haka shi zai gabatar min da littafin. Wani lokacin ya ɗauka ya bani, wani lokacin ya ainihin sa ni in sayo, wani lokacin ya min ƙaidin irin bugu ko nuska ko ɗabi'in da ya kamata in sayo. A ƙarƙashin wannan, haƙiƙanin al'amari, tarihin haɗuwata da littafin Sharhu Sunna, jama'a, yana daga cikin mafi tsawon tarihin littattafan da na haɗu da su a rayuwata. Domin tun ina saurayi, ban wuce shekaru 18 ba, wajen 1978, malaminmu da ke karantar da mu, muna zuwa a kan keke muke zuwa nan cikin Jami'ar Ahmadu Bello. Lecturer ne shi a lokacin, ba zan iya tunawa ba ko dai a ɓangaren physics yake ko kuma a ɓangaren medicine, ba zan iya tunawa ba saboda ba faculty ɗin nake ba, ɗan makaranta ne ni, daga cikin gari nake zuwa koyan karatu kawai wurin shi. Indiya ne, khirrijin Jami'atul Islamiyya da ke Madina, sannan kuma khirrijin Jami'atul Salafiya da ke ƙasar Indiya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Malami ne na addinin Musulunci, Dr. Abdulrahim, kuma ɗan boko ne, karantar da boko ma ta kawo shi ƙasar nan. Wallahi a wurin shi na fara jin sunan littafin Sharhu Sunna 1978. Shi ya fara buɗewa yana karanta mana littafin, muna jin daɗin karatun. Ba sauke mana littafin aka yi ba, amma almuhimmu an gabatar mana da littafin, an ɗanɗana mana karatun littafin, an tarbiyyantar da mu littafin. To sa'an nan sai kuma daga baya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke ni da girma na, ya shigar da ni duniyar ilimi, muka haɗu da manyan malamai na ilimi na duniya. Wancan malami da nake muku bayani, a cikin jimillar littattafan da ya mini ijaza har da littafin ainihin Sharhu Sunna a ciki, Malam Muhammad Ibn Ali Ibn Adam al-Ethiopi, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alheri. Wannan ita ce alaƙata da littafin wajen koyon karatu da sanin littafin da riwayar littafin ta hanyar ijaza. To sa'an nan sai kuma karantar da littafin. Tun wajen shekara ta 2000 ta Bature muka fara ainihin wato sanya karatun wannan littafi, wanda a wancan lokacin, haƙiƙanin al'amari, al'amarin zai baka mamaki idan na gaya maka ire-iren waɗannan manufofin da ka ji ina ta faɗi. Wallahi al'azimi jama'a, su ne a cikin zuciyata. Amma a wannan lokacin jama'a, ba ni da ƙarfin masallaci ko makaranta, ba ni da ƙarfin komai da zan iya yi da ya wuce na ɗauki littafin kawai na sanya wa ɗaliban ilimi, muka ainihin fara karatun wannan littafi. Kaga tsohuwar nuskar da ita ce nuskar da na fara mallaka, wadda asalinta ma ba ainihin wato hardcover take da shi ba. Asalin wannan nuska ka ganta, ni ne mata ainihin wato cover. Akwai wani dattijo lokacin ma'aikaci ne a cikin Jami'ar Ahmadu Bello, ina tsammanin yanzu ya yi ritaya, Malam Shehu Fada. Wasu da yawa daga cikin ku waɗanda suke 'yan Kwarbai ne sun san shi. Lokacin shi yake karɓan ko naira 1 ne ko naira 2, ba zan iya tuna ba wallahi, yake mana binding, yake mana bangon waɗannan littattafai. Dattijo ne, malami ne mai tawali'u da tsoron Allah. Allah ya ƙare shi da lafiya, ya saka mishi da alheri. Ya taimaka mana duk yadda muka kai mishi littafi ko yaya ne, sai karɓa, sai mana ainihin bangon wannan littafi. To sannan sai kuma daga baya Allah Maɗaukakin Sarki ya sa, da yake a wancan lokaci Najeriya ga kuncin kuɗi da muke ciki mu ɗaliban ilimi, ga kuma kuncin samun littattafan, sai waɗannan ainihin nuskoki dukkansu ɗaba'a ce ta Darul ainihin wato Allah Maktabul Islami. Ga ta nan haka zaka ganta kala daban-daban. Haka lokacin muka yi ta harhaɗawa, a kawo mana wannan mu siya sile 3, a kawo mana wannan mu siya naira 1, da gwargwadon yadda abin ya kama har dai muka haɗa wannan. Na ɗan kawo maka iyakacin abin ne wanda kawai zan iya lalubo su, domin in ka dubi littattafan sun sha jiki. Ina fata an gane.
Kamar yadda kuka ji na faɗi, an fara buga waɗannan littafai tun 1974, amma kun ga mu al'amari a ƙasanmu, amma ba don Allah ya taimake mu muka samu mutanen kirki masu ƙaunar sunna, masu ƙaunar salafus salih, waɗanda suke ainihin wato tabbatattu ne daga makarantu na ainihin wato salafiya na duniya, damewa ma ba za mu samu ainihin labarin waɗannan littafai ba. Don haka har daga baya Allah ya zo ya mallaka mana sabon bugu da aka yi wa littafin na Sharhu Sunna, wanda dai shine tahqiqin su Zuhairu Shawish ɗin na ainihin Almaktabul Islami. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri. Gashi nan, wanda wannan bugun ƙarshe an zo an sake maimaita shi a 1983. Gashi shine mai mujalladi 16. Su ma waɗancan ɗin duk masu waɗannan mujalladan ne. To sa'an nan sai daga baya muna cikin karatunta wajen shekara ta 2002, 2002, muka samu kuma ainihin taba'a ta Darul Fikar, wadda ainihin Sayyid ko Sa'id Allaham ya ainihin ce ya haƙaƙa ta, ya yi ta'aliki, ya yi takhrijin ainihin hadisan. Ita kuma cikin mujalladi takwas aka buga ta. Kaji wannan kenan. Ba da jima wannan ba sai kuma ainihin 'yan Darul Hadith Alƙahira, maɗaba'a ce da ke buga ainihin wato littattafai na sunna mai suna Darul Hadith, su kuma suka sake buga wannan littafi da ainihin wato takhriji da ta'aliƙin Malam Abul Muzaffar Sa'id As-Sinnari, ainihin wato gashi a cikin mujalladi takwas. Wannan ainihin littafi na Sharhu Sunna su ne waɗannan alaƙar tamu da su insha Allah. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, waɗannan nuskoki guda biyu su ne waɗanda zan mayar da su madogara, tare da zan fi karkata a kan ɗaba'a ta ainihin wato Almaktabul Islami, wadda ita ce asalin ɗaba'ar wadda su kansu a kanta suka yi gini. Sai dai su kansu sun ce sun ɗan gano wasu 'yan gyare-gyare na inji da sauransu. To amma alhamdulillah, su kansu su Malam Zuhairu Shawish, daga wancan lokaci da aka yi wa littafin bugun farko 1974 zuwa lokacin da aka sake reprinting, aka sake buga shi 1983, su kansu sun sake revision, ma'ana revised standard edition ko version. Saboda haka waɗannan nuskoki ko waɗannan tab'o'i su ne ainihin zan rinka yawo a kansu insha Allah. Sai dai in buƙata ta kama, mai yiwuwa zan rinka buɗe wasu abubuwa na ta'alikat da wasu abubuwan da za a iya samu a wannan taba'a, ko kuma wasu taba'o'i na wannan littafi daga cikin waɗanda aka yi a wasu maɗaba'o'i, za mu iya shigo da su. Amma dai insha Allahu ta'ala, duk lokacin da zan karanta littafin, wannan nuska zan riƙe, tare da cewa na san kaɗan ne daga cikin jama'a suke da wannan ɗin, sai dai waɗanda suke da photostat. Amma ina son ku gane duk abin da ke cikin wannan ɗin da zan riƙe shine ike cikin wannan ɗin. Takhrijin hadisan da ke ƙasa ba zan karanta ba, don wannan ba mu da buƙatar shi, sai dai kawai mu yi ishara akan wasu abubuwa mu karanta su da Hausa. Amma asalin littafin dai shine abin da za mu karanta. Amma in akwai wani ta'aliki mai matuƙar muhimmanci a cikin dukkan taba'o'in, to ainihin zan karanta insha Allahu ta'ala. Hakanan littafin kana ji kamar yadda ka ji sunan shi Sharhu Sunna, littafin dakan ɗaka ne, shi ɗaka tankaɗan bakin gado. Duk abin da muke nema a cikin littafin akwai. To amma saboda in ƙara bayyana wasu abubuwa, in ya kai ni kuma zan buƙatu zuwa ga wani littafi na sharhi, wallahu ta'ala a'lam, zan iya ɗauko kamar Fathul Bari ko wani sharhi na Sahihul Bukhari ko wasu littafai kamar yadda aka riga aka san wannan a cikin ɗabi'ata. Sannan idan wata matsala ta kama ta kimiyya da fasaha, zan iya zuwa da abubuwan kimiyya da fasaha daga cikin abubuwan da Allah ya min masaniya a kai, ko abubuwan da wani ya gano, in zo in karanta don in ƙarasa sharhin wani abu. Ko kuma in wani bayani ya kama sai na buɗe intanet, zan iya zuwa da ainihin na'ura wadda zan haskaka ta intanet don in yi bayanai akan haka. Idan wasu buƙatu sun kama, zan iya juya baki in yi magana da Turanci, zan iya yin duk irin yadda ya kama. Wannan duk yana daga cikin tsarin da'awa wadda malaman farko daga cikin malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa sukan yi, wanda kuma ya koyar da mu haka shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, a yayin da ya buɗe mana ƙofa ta hanya aika ɗaya daga cikin almajiran shi ya tafi wurin malaman Yahudawa da Kiristoci, ya je ya koyo yaren Turanci da yaren Aramaic. Saboda haka mu 'yan salafiya, Turanci da muke a lokacin wa'azi ko kuma wa'azuzzuka da muke da Turanci, abin ya samo asali ne daga Annabin tsira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Don ka gane cewa launin fata da saɓanin harshe, kamar yadda Allah ya ishara a cikin Suratun Rum, wannan ba komi ba ne da zai buɗe ƙofar ƙabilanci. A cikin bayanai na da wasu sukan ji nakan yi bayanai in ce ni Bafulatani ne, ba ina faɗin haka ne don nuna ina da wata falala ba, don babu abin da Bafulatani ya fi Bahaushe, babu abin da Bakatsine ya fi Bazazzagi, sai dai in munasaba ce ta kama. Don haka kar ka taɓa kuskuren fahimta cewa Albani na raya ƙabilanci. Ba raya ƙabilanci ba ne, kawai munasaba ce ta kan kama, kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yakan danganta kanshi zuwa ga Larabawa, yakan danganta kanshi cewa shine ɗan Ismail, yakan danganta kanshi zuwa ga ƙabilun Mudar da makamantansu. So ba raya ƙabilanci ba ne, dalili ne zai kama. Babu wani yare wanda ya fi wani yare daraja, babu wani mutum wanda ya fi wani daraja, sai wanda Allah ya ce ya fi wani daraja, sai kuma wanda ya fi daraja ta hanyar tsoron Allah, kuma wannan abu ne a rufe a wurin Allah. Saboda haka jama'a, ku fahimci waɗannan. Idan bayanai ya kama, za mu iya ɗauko wata jarida ko wata mujalla ko wani littafi na boko ko wani abu makamancin haka. Duk waɗannan ina faɗin tsarin da zan bi ne wajen karantar da littafin. Sannan zan bi ɗaya daga cikin hanyar da iyayenmu malaman hadisi suka koyar da mu, su Imamu Malik, su Imamu Bukhari, su Imamu Nasa'i, har zuwa waɗannan zamunan da muka je muka zauna a gaban manyan malamai muka koyi yaya ake karantarwa. Zan ɗauki ɗaya daga cikin hanyar karantarwar, ita ce hanyar tahdith. Ma'ana ni zan ja baƙin da kaina, sannan ni zan yi bayani in fassara da kaina. Wannan hanyar ɗaya daga cikin hanyoyi ne da suke kira turqul ada'i wa tahammul, wato hanyoyin ba da hadisi da kuma hanyoyin koyar da hadisi. Ko dai malami ya ja baki ya fassara da kanshi, ɗalibin ya je sai ya ce haddasana, ko kuma ɗalibi ya ja baki, malami ya fassara mishi, in ɗalibi ya je sai ya ce qara'atu alaihi, na ja baki, malam ya mun fassara, ko kuma wani ɗalibi ya ja baki, sauran ɗalibai suna saurare, malam kuma ya fassara. Sauran ɗaliban in suka je sai su ce akhbarana, ko su ce ƙuri'a alaihi wa ana asma, an ja baki, malam ya fassara, ni ina zaune ina saurare. Dukan waɗannan hanyoyin a wurin malaman hadisi kaf duk daidai suke wajen riwayar hadisi. Karanta farko farkon Kitabul Ilmi na Sahih Bukhari, zaka tabbatar da haka. To, ɗaya daga cikin hanyoyin ita ce na zaɓa kaɗai, ita ce ni zan ja baƙin in fassara. Mai yiwa yanayi zai iya kaiwa wata rana mu ɗauki wata hanya daga cikin waɗancan hanyoyin. Duk yadda aka yi dai, to ran gini tun ran gini ranar zane. Don haka zan yi ta ishara zuwa ga wannan kaset. In ma na manta, ku taimake ni wajen tunawa. Ran da zan zo da intanet, ran da za a gana miƙe ina rubutu a allo ana cikin karatun Sharhu Sunna, diddan dai a fahimci menene littafin yake nufi. Ina fata an gane. To kar a ce to wannan kuma ai wani sabon abu ne. A'a, tun farko na faɗi ƙa'idoji da hanyoyin da zan bi wajen ainihin karantar da littafin. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki addu'a ta musamman, Allah ya daɗin tsira da aminci ga babban manzo ɗan Amina sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da Abdullahi, shine Manzo Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya ƙara wa sahabban shi yarda da daraja. Malaman musulunci daga cikin malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har tashin duniya, Allah ya ƙara musu daraja da ɗaukaka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki addu'a ta musamman. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka yi yayyafin rahama a kan kabarin Al'imamul Bagawi. Allah ka lulluɓe Al'imamul Bagawi da rahama. Allah ka ƙara ɗaukakar darajar shi duniya da lahira. Ya Allah, wannan amana da ya kiyaye wa manzanka, Allah ka kiyaye mishi amanar shi. Ya Allah, ka bar wannan littafi a hannun mutanen kirki. Allah ka wakilta mutanen kirki daga cikin malaman tafsiri, malaman hadisi, malaman fiqhu, malaman tauhidi, malaman larabci, Waɗanda za su ci gaba da karantar da wannan littafi a ko'ina daga cikin nahiyoyi na duniyar musulunci. Allah ka sanya wa Al'imamul Bagawi albarka. Ya Allah, duk inda zurriyar Bagawi suke a duniya a yau bayan shekara 900, Allah ka ƙara musu albarka. Suna da haƙƙin mi musu addu'a saboda kakansu ya yi mana hidima. Ya Allah, ka albarkaci zurriyar Bagawi duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki, ka sa wannan karatu namu albarka. Jama'ar musulmi, kafin mu shiga doron karatun littafin, ina son ku tuna tarihin Al'imamul Bagawi wanda ainihin na kakkaranto a baya. Akwai wasu maganganu waɗanda su ne kaɗai nake so zan cike da su idan ainihin lokaci ya bayi zuwa gare shi, insha Allahu ta'ala.
Magana da kace a tuna ma jiya.
Na'am.
Maganar karatu in ABU sun koma aiki.
Na'am.
Magana da kace a tuna ma jiya in an zo yau na karatu in ABU sun koma yajin aiki.
Eh, za mu yi ta insha Allahu ta'ala. Na'am. Na biyu, bayan da muka kawo tarihin Al'imamul Bagawi, akwai wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci wadda nake so don jama'a su ƙara sanin wai wane ne wannan mutum. A cikin tarihin shi da su Malam Shu'aibul Arnaut suka yi, da kuma tarihin shi da ainihin su bannan Zuhairu Shawi suka yi, a cikin wannan mujalladi na farko, shafi na 26 zuwa 27, sun faɗi wasu gaɓoɓi guda biyu waɗanda nake so a tattakaice zan karanto mana, don Allah a yi haƙuri. Sun tattauna dangane da sifatuhu, siffofin Al'imamul Bagawi, waɗanda siffofin nan ana son a faɗi halayen shi ne da tarbiyyar shi da irin ɗabi'ar shi. Sannan sai kuma inda aka faɗi aqwalul ulama fihi. Idan fa ba tsohon bugu kake da shi na Sharhu Sunna ba, ba za ka gani a bugun Darul Hadith ba. Wannan bugun Almaktabul Islami ne, shi yasa tun farko na tantance muku abubuwan. Wata magana mai matuƙar muhimmanci wadda aka tunasashe ni, dama na ce in ma na manta a tuna mini, ita ce. A farkon karatun nan na yau kun ji na faɗi ni ɗan makaranta ne. Gaskiya ne, ni ɗan makaranta ne, kuma tun da ka sani ni ɗan makaranta ne, kuma har yau makaranta nake. Ɗalibi ne ni yanzu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ina sake karatun digiri na biyu a ainihin ɓangaren injiniyarin na harkar sadarwa, wato harkar tarho da harkar intanet da tauraron ɗan adam da duk abubuwan da suka shafi wannan. Wannan karatun kuma full time ne nake, ba part time ba. Yanzu ana yajin aiki ne, shi yasa kuka ji ni koyaushe ana samuna. Idan karatu ya koma karatu, wanda muna fatan haka za ta yiwu insha Allah, to me yiwa in an ji karatun nan ya tsaya na 'yan kwanaki ko makonni ko watanni, to a fahimci iya fassara abin kenan. In ya kai lokaci na samu na yi muku bayani da kaina, daidai ne. In ban yi bayani ba na aiko, daidai ne. In kun taru an ce ba za a yi karatu yau ba sai gobe, ku yi haƙuri ku zo gobe ɗin. Wannan yana daga abin da tsarin ilimi ya gadar. Ni ma ta iya yiwa in tafi can ina jiran wani malamin nawa ya zo, in kai awa 5 ina jira kuma bai zo ba. In kuma ya aiko cewa gobe zai zo, tunda ni nake buƙata, sai goben. Saboda haka kuma haka, so kar ku ɗaukar wa kanku irin ɗabi'u na rashin tarbiyya da da yawa daga cikin ɗaliban Ahlus Sunna. Yau na yi bayani, bayan nan da shekara ɗaya ko shekara ɗaya ko wata ɗaya ko wata biyu ko wata kaza, in abin ya zo sai kuma ku shiga cikin gari kuna cewa ya fara karatun littafin ya watsar, ya sa an sai littafi ya watsar. Kar ku yi wannan zargin, in kai za ka ɗauka wa kanka zunubi. Ina fata an gane. Kai kuma da za ka zo ka ce to malam, mutane suna ta kunakuni an daina karatu, kai kuma sakarai ne ai. In ba haka ba sai ka tunasashe su magana yau. In ka ba su wannan amsar ta isar, in ba su gamsu ba sai ka ce to shikenan, me kuke so a bayyana muku? Ko kun ɗauke shi aiki ne karantar? Ya ce ne wa kanshi aiki ne, amma ya ce in wani abu ya taso mishi shikenan. Yanzu ba na tafiya ko ina jama'a, ko aikin hajji da umara. Yanzu in ka gana tafi, ina da wata buƙata ne a ƙarƙashin hajji ɗin ko umara ɗin. Amma in dai dan in tafi aikin hajji ne, zallan aikin hajji, har Allah ya ɗauki raina ba zan sake zuwa ba. Ban ce ba kyau ba fa, na ce ba zan sake zuwa ba tunda ba dole ba ne. Na yi na farilla, na yi na sunna, na yi na mustahabbi, na yi na kasuwanci, na yi na neman karatu, na yi na siyan littafi, na yi to na yi. So shi yasa ka daina magana.
Akan tafiya wani wuri da ba inda zan je. Kuma dalilin shine dama haka na tsara rayuwata. Wato ni mutum ne mai ka'ida, irin yadda Hausawa suke so su ji, to bari ku ji daga bakina. Ni mutum ne mai ka'ida. Na riga na ka'idan cewa kaina akwai wani lokaci wanda zan kafe kaina a Zaria, shine lokacin yayi. Yanzu ko Kaduna ba na zuwa. Ina da ɗalibai 'yan Darul Hadisi, ina tsammanin yau kusan wata 4 ko wata 5 ban je na yi musu karatu ba. Mai yiwuwa karatun zai iya dawo musu kwanan nan, mai yiwuwa kuma ba zai iya dawo musu ba. Amma dama tun farko na gaya musu za a kai lokacin da daga Zaria babu inda zan je kuma a rayuwata. To an kai wannan lokacin. Na haka ko aikin hajji ko umara babu buƙata. Littafi yanzu alhamdulillah Allah ya rufa mana asiri mu 'yan da'awar salafiya. Eh, an karantar da mu mun yi ilmu, in ji mawaƙi. Don haka yanzu duk littafin da nake buƙata ina ɗaki na za a bugo min waya daga ko'ina a duniya, za a yi min email daga ko'ina a duniya. Da handset ɗina ko da kwamfuta ta da intanet ɗina zan iya tura kuɗi ko a ina. Don haka mafi nisan inda zan je in karɓo littafin shine tashan mota ta garinmu, ko daga ina a duniya. Saboda haka ba ni da buƙatar yanzu ma in har ina buƙatar wani littafi sai na tafi wuri kaza ko kuma wuri kaza. Ina so ku gane duk dalilin kafa kaina a Zaria ɗin nan shine kawai dan in karantar da da'awata ta salafiya. So kar ka ɗauka cewa to Albani tunda kuma ya zo ya zauna, bari mu roƙe shi ya zo anguwanmu Gwargwaje ya sa mana karatu, bari mu zo anguwanmu Cikaji ya sa mana karatu. A'a, duk duniya ba inda nake sha'awar in karantar sai inda nake a zaune ɗin nan. Duk duniya ba inda nake sha'awar in karantar sai a inda nake a zaune. Da haka duk inda karantarwa take, karkai tunanin mukami ce a wurina. Nan inda nake zaune, in na ce nan, ina nufin nan Darul Hadith. To in ko na ce Darul Hadith, Darul Hadith tana da rassa. Akwai babban gini gashi can za mu shi hawa 9 insha Allahu ta'ala, akwai mai hawa 5, akwai mai hawa duka nan duk Darul Hadith ne. To in na ce nan, ina nufin duk duniya ba inda nake sha'awar karantarwa in ba Darul Hadith ba. Na biyu, kamar yadda ka ji mun ce wannan karatu za mu kai wa mutanen tashar Sunna. Idan sun yadda za su sa mana, mu biya su kuɗi su sa mana. Idan ba su yadda ba, babu matsala. Duk duniya ba tashar da nake sha'awa a ga karatuna sai tashar Darul Hadith. Saboda haka kar ka damu, za mu kafa tasha ta intanet, za mu kafa tasha ta talbijin, za mu kafa ta rediyo insha Allahu. Amma ba mu ce maka gobe ba, ba mu ce maka jibi ba, muka ce za mu kafa insha Allah. Yaushe za a yi, Allah ne ya sani, ni ma ban sani ba. Kamar yadda yau shekaru 6 da suka gabata a Muciya na tara ku na ce insha Allahu za mu gina Darul Hadith da salo iri kaza da salo. An tashi wasu suna ta shakka, anya wannan ya san ma me ya faɗi? Allah ne zai gina kawai. Mu mun dogara ga Allah ne, muna bin asbab. Allah maɗaukakin sarki ya ce mana mu nemi kuɗi, mun nema, muna nema. Allah ya ce in mun nema mu sadaukar da kuɗin zuwa ga hanyar shi, muna yi, shikenan. So yaya abin zai faru, yaushe zai faru? Ka gan mu ko jikkata ba mu ba. Duk wanda ya sani daga shekaru 6 da na faɗi waccan maganar, yanzu na ma fi lafiya. To kaga ashe ba a kaina bane abin, ba abin da ya shafe ni. Wancan lokacin tunani na ya fi tsanani akan yanzu, ba abin da yake, ba abin da yake. Saboda haka mu ba mu ce maka gobe ba, ba mu ce maka jibi ba, kamar yadda ka ji mun ce a da'awar mu ba gaggawa. Don haka ba ma kaddamar da neman taimako a wurin wani, ba ma kaddamarwa a makaranta, ba ma yin komi, ba mu aika kowa takarda ko makamancin haka. Duk wanda aka je wurin shi aka ce Albani ya aiko mu a nemi taimako, ƙarya ne kawai. In dai ni Albanin ne, ƙarya ne, babu wannan a ciki. Don haka duk wanda ya zo ya ce maka ana na ana aikin gina makaranta ka kawo taimako, ƙarya ne. Wannan makaranta ni kaɗai nake gina abata, ba hannun kowa a duniya, kuma duk duniya ba shawara kowa, sai in na ga dama in kira ka in ce kai ne mai kaza, kai mai aikin gini, kai mai aikin electrician, ya kake ganin za a yi? So ni kaɗai ne na bi na tsara abubuwa na, ni kaɗai nake zartar da su. Kar ka ce za ka yi ta'aliki akan wannan magana, kar ka ba da shawara, je ka kai ma ka nemi kuɗi sai ka yi aiki da shawara taka a can. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana. Sifatuhu. Don haka idan karatunmu ya dawo a Jami'ar Ahmadu Bello, jama'a, to karatun nan zai rinka samun ainihin ɗaukewa ta ranaku ko wasu lokuta ko makamantan haka, kar a damu ko kaɗan. Menene siffofin Al'imamul Baghawi?
Malam yake cewa kana lil Imam al-Baghawi rahimahullahu min as-sifati wal mazaya ma kana lahu atharun kabirun fi dhufrihi bi laqab al-imam wa muhyi sunna wa shaykh al-islam. Imam al-Baghawi, Allah madaukakin sarki ji kanshi, yana da wasu siffofi da wasu ɗabi'u waɗanda su suka sa ake mishi laƙabi da al-imam. Idan ka ji an ce al-imam a cikin ilimi, da kake ji mana al-imam al-Bukhari, al-imam Nawawi, ba liman ne irin na anguwarku mai yawon tara kuɗin suna da addu'a 40 da kuɗin zaure na ɗaurin aure ba, ba waɗannan ba. So al-imam wato laƙabi ne na ilimi, laƙabi ne na ilimi, ya fi ƙarfin a ce profesa a cikin ma'aunin ilimi a zamanin yanzu. Don haka ba kowa ake cewa al'imamu ba a cikin ilimi, ina fata an gane. Wa muhyi sunna, sannan kuma da ake ce mishi muhyi sunna, wa shekul islam, da kuma ake ce mishi malamin musulunci. Muhyi sunna dai mun ji dalilinta. Bayan da ya gama rubuta wannan littafi Sharhu Sunna, sai mafarki, sai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce: "A hayaita sunnati hayyaka Allah, ka raya sunnata, Allah ya rayar da kai." Da ya bai wa ɗaliban shi labari, shine sai ɗaliban suke ce mishi muhyi sunna. Ina fata an gane. Shaikhul Islam kuwa, idan ka ji ana cewa mutum Shaikhul Islam, to shine mutumin da har ta kai ya tashi tun yana ƙarami yana hidimar musulunci, har ya wuce shekaru 40 a hidimar musulunci bai karkace ba, to shine suke kira Sheikhul Islam. Wato wannan ya zama malamin musulunci, wato ya tsufa a cikin hidima da karantar da addinin musulunci. So abin da ake nufi da Sheikhul Islam kenan. Amma mu a nan galibin mu ahli sunna salafiyun, wannan lakabin ya fi shahara ga Ibnu Taimiyya. Daidai ne, Ibnu Taimiyya ko kaɗan ba a yi kuskure ban aka ce mishi Sheikhul Islam, saboda ya zauna kujerar mahaifin shi Abdul Halim. Allahu akbar! Yana ɗan shekara 17 mahaifin shi ya rasu. Sai aka ce, o wannan irin malami waye ne zai iya ci gaba da mana tafsiri irin shi a cikin almajirai? Sai Ibnu Taimiyya ya ce zai ci gaba. Aka ɗaga kai aka yi mai kallon bi'ahu, ya hau kujerar ya fara tafsiri, sai suka ji ashe ma ya fi uban karatu. To daga wannan lokaci ya fara karantarwa Ibnu Taimiyya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, har sai da ya zarta shekaru 60 a duniya. Sannan da karantarwar shi musulunci ya rayu, ilmomin addini ya rayu. Da wannan ne sai aka koma ana ce mishi Shekul Islam, har aka samu wasu suna hassada a cewa Ibnu Taimiyya Shekul Islam. Shine almajirin shi ya rubuta littafi raddi a kansu. Ina fata an gane. Don haka ainihin ana ce mishi Shekul Islam, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ibn Nasir Dini Dimashqi ya rubuta littafi Ar-Raddul Wafir ala man za'ama anna man samma Ibn Taymiyya Shaykh al-Islam kafirun. Saboda tsabar son zuciya a wannan lokaci suka ce duk wanda ya ce wa Ibnu Taymiyya Shaykhul Islam wai ya zama kafiri. Shine Malam Ibnu Nasir Dini Dimashq ya rubuta littafi, ya sanya wa littafin Ar-Raddul Wafir, cikakken raddi ala man za'ama anna man samma Ibn Taymiyya Shaykh al-Islam kafir. Raddi ga wanda yake cewa wai duk wanda ya ce wa Ibnu Taymiyya kafir minna Shaykhul Islam ya zama kafir. Wa ghairu zalika min an-nu'ut allati atlaqaha alayhi bi haqqin kulli man tarjama lahu. Da dai sauran laƙubba waɗanda zaka ga duk wanda ya tarihin Bagawi sai da ya mai kirari da wani kirari. Fa huwa hafizul likitabillah. Na farko dai Bagawi Alaramma ne, ya haddace littafin Allah. Sannan wa mulimmun bil qira'at, ƙwararre ne, gogagge ne, ya san ƙira'o'i fanni fanni. Wa alimun bima uthira ani sahabati wat tabi'ina fi tafsir. Sannan masani ne cikakke game da fassarorin Ƙur'ani da sahabbai da tabi'ai suka yi. Don haka yana da babban tafsiri wanda na nuna muku shi a kwanakin baya. Wa zu basrin tammin bi mazhabil Imam Shafi'i. Sannan yana da kaifin basira cikakkiya da sanin mazhabar Imam Shafi'i.
Domin a cikin ta ya taso, a ciki malaman shi suka yi tarbiyyar shi da makamantan haka. Ina fata an gane. Ina ga anan ya kamata in tsaya ɗan ƙara bayanin wasu maganganu jiya da na ɗauko su. Dukkan wani wanda ya taso, duk yadda ka ji ya zama a duniya, ai akwai sanda ya fara, akwai inda ya fara. Imam al-Baghawi an haife shi ne a tsakiyar malamai masu karanta littattafai na Shafi'iyya, don haka da ya taso waɗannan littattafan aka karantar da shi ya girma. To amma abin tambaye shi ne, ko Imam al-Baghawi ba Shafi'e ne? Ma'ana Imam al-Baghawi yana gabatar da mazhabar kowa akan mazhabar Shafi'i? Mun ji cewa a'a. Ko Imam al-Baghawi yana gabatar da mazhabar Shafi'i akan ainihin wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama? A'a. To a ka'ida wanda duk baya yin haka bai zama dan mazhaba kaza ba, don ba za ka zama dan mazhaba kaza ba sai in ka zama dan ra'ayin riƙau da wannan mazhaba. A ce maka hadisi ya ce, ka san yadda za ka yi ka faffalla wa hadisin mari, ka tokare shi kawai ka tabbatar da mazhabarka. A ce maka malam wane ya ce, ka yi kace-kace da shi da magana shi, ka tabbatar da taka. To shine ake ce maka dan Malikiya ko Hanafiya ko Hanabila ko abin nan. Amma a ce maka wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai ka dubi wacce ce ke da ƙarfin dalili sai ka karkata a kanta. Wannan ko da an kira ka dan mazhaba kaza, wallahi kawai an kira tarihin idda ka taso ne, amma hakikanin al'amari kai ba ɗanta ba ne. Kamar Imamun Nawawi da ake ce mishi wai Ash-Shafi'i, kamar Ibn Hajar Al-Asqalani da ake ce mishi Ash-Shafi'i, haka nan Bagawi in kaga an ce mishi Ash-Shafi'i baya nuna wai muqallidi ne ko muta'assibi ne da wannan mazhabin. Zaka ji ma ɗaya daga cikin dalilan shi na rubuta littafin, kamar yadda ka fara ji a baya, shine dan ya faɗa da irin wannan takalidancin da ta'assubancin. Shine ka nannaɗe idanka da baƙin tsimma, ka kawo baƙin tabarau ka sa, duhu kan duhu, ya zama kawai ka miƙa wa imamu wani hannunka, duk inda ya ja ka kawai ku tafi tare. Imam al-Baghawi ba haka yake ba. Ina fata an gane. To kun ga a wannan munasabar sai mu dawo sai mu dubi yanzu Bagawi da ya tashi a cikin wannan mazhabin, daga ƙarshe waye gari ya zama mujtahidi, ya zama babban malami. Abin da za a yi tambaya, a cikin duk malaman shi da suka karantar da shi waɗanda mun lissafo su, wane ne ya shahara kamar shi? Waye ya rubuta littafi kamar shi? Waye littafin shi, labarin littafin shi ya kawo iwar haka? Babu. Abin da ya sa ne wannan, jama'a, ina harin amsa muku shubuhar da ake yadawa ne kullum a kaina. Wannan shubuhar musamman yan uwana yan Izala, yan Izala kuma tunda sun sake rabawa, yan Izala ta Kaduna, ta Kaduna kuma ta nan Zaria, su suke yada wannan magana cewa to wai shi Albanin naku waye malamin shi? Kuma sharrin daga cikinsu da yawa akwai waɗanda sun karantar da ni. To amma wai abin da suke cewa, wai waye malamin shi akan waɗannan abubuwan? A ku ne malaman da kuka karantar da ni root na ilimi. A wurinku ne karatun ƙawa'idi da Ahalari, a wurinku ne karatun Arba'un Hadis, a wurinku ne kaza. Amma tambayar ita ce, ku abin da kuke tunani, tunda kun karantar da ni Arba'una Hadis sai in tsaya a nan Arba'una Hadis. Tashi ne na ci gaba da neman ilimi. Ka ji na ce har yanzu karatu nake. Yanzu wannan karatun da nake, jama'a, sai da na kammala masters cap a Jami'ar Nsukka a ƙarƙashin wannan fagen, sannan na dawo ina sake a ABU a yanzu. To shikenan, mutumin da yake da nacin karatu irin wannan, dan ka karantar da shi shekaru 40 da ta wuce, yanzu kuma ka ji muryar shi a duniya, shikenan sai ka ce kai baka san inda ya wannan karatun ba? Ba lallai ka sani ba. Yanzu nan ni ina karantar da ku, na san gobe mai Allah zai mai da ku? Ban san abin da Allah zai mai da ku ba. Shine a jiya na fara gabatar da tambayoyi. Yanzu kai ina son ka faɗa min, cikin malaman Abubakar Gumi waye ka taɓa jin labari irin shi? Babu. Ita ce amsa. To shikenan, tun da baka san wanda yake irin malam ba, to malam bai, Malam Abubakar Gumi bai da malami. Kuma kai yanzu zaman da nake a nan in tara irin ku mahaddata Ƙur'ani, mahaddata hadisi, masana fiqhu, masu digiri fanni kaza, in ta maganganu saboda na rena kwakwalwarka yau in nayi, kuma gobe ma in sake rena kwakwalwarka ka dawo, a halin ba wanda ya karantar da ni wannan abun. Sannan irin waɗannan maganganun da waɗannan karatuttukan aƙalla yau sun kai shekaru 20 ana ɗauka a kaset, kasusuwa na yawo ko ina. Tun suna yawo a garin nan har suka koma suna yawo a Najeriya, har suka koma suna yawo a Afirka, har suka koma yanzu kasusuwa ko ina suke yawo a duniya. Ko kun fahimta, jama'a? Anya Wanda ba a taɓa karantar da shi ba, bai yi karatu ko ina ba, zai iya yin wannan karatun? Sannan kai ka dubi yawan littafin nan, mujalladi 16, na tarki wannan aradun da ka na ce maka zan karantar da shi. Su waɗanda suka yi karatun da suke so su ce su sun yi karatu a wuri kaza, har yau a garin nan ku kawo mana mutum ɗaya wanda ya karantar da ku Bulugul Maram. Ku kawo mana kasusuwan shi, ku kawo. Ƙalubale ne na jefa musu, su waɗanda suke share gindin cewa su sun yi karatu suna da malami. Ina son waninsu ya sanya Bulugul Maram daga wannan ƙalubalen ya sauke shi a kaset, ya sanya Riyadus Salihin ya sauke shi a kaset ɗin, ya yaɗa kasusuwan, ya ga yadda za su wanye da malamai. Duk karatun da nake, ban taɓa yin karatu ko lacca na yi editing nashi ba. Duk karatun da ne kawai releasing nashi nake, ba ma editing. Yadda aka yi shi kawai haka za a sake shi ya tafi, saboda ina da confidence da ikon Allah, abin da na faɗi ba ni da shakkar shi. Amma ba ina cewa na wanke kaina daga kuskure wanda yake lazimin ɗan adam ba. Amma in dai ya zama na yi karatu wai ina tsoron malam wane ya ji karatuna, na rantse da Allah, ku ji wannan da kyau, zan iya bugun ƙirji a yau in ce muku ko Bagau ya dawo duniya zai zauna a gabana yana sauraron karatun, kuma in ce ya ba da jawabi na yi daidai ko ban yi daidai ba. Kuma duk littafin da ka ji na sa karatun shi, wallahi ina da yaƙinin zan iya karantar da shi. To wai jama'a, wanda bai yi karatu a ko ina ba shine zai iya wannan abin? Ina ganin wannan akwai rena hankalin mutane a ciki, akwai rena hankalin mutane a ciki. So hakikanin al'amari jama'a, ni dan talaka ne. Wannan yana daga cikin laifin da ne wa tarihin rayuwata. Ni dan talaka ne, wannan yana daga cikin laifin da ne wa tarihin rayuwata. Don yau da a Zaria ubana wani abu ne, na ɗaya kenan. Na biyu, ubana ba malami ba ne, uwata ba malama ba ce. Duk tarihin gidan ubana kaf babu malami. Tarihin gidan uwata ne suke gidan malamai. Kuma wannan ba shine dalili ba, don ba a gadon ilimi. Tun da duk gidan kuma ba a samu wanda ya kusa da ni ba a yanzu da ake ciki. To me kake tunanin da gado ne? To amma abin da nake so in ce maka shine, yau an mai da karatu ne ya zama harkar siyasa. Me kuke tunani yau da Abubakar Gumi ne ubana? Akwai wanda zai shakka karatuna? Me kuke tunani yau da marigayi Baba Ahmad shi ya haife ni? Me kuke tunani? To daga nan za ku gane mutane sun bata, tun da har sarauta ta zama gargajiya, to malanta ma in ta zama gargajiya kuma al'amari ya ɓaci. Ko kun fahimta jama'a? Kuma kai wane ne ya ce maka sai ɗan malami ne yake zama malami? Yanzu ni dole in haifi malami? Dole in haifi mai karatu? Ni mai karatu ne ya haife ni? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Abinda Allah ya gaya Qurayshawa kenan da suka ce, ya Allah ba zai turo wani ba, yaya ba wani ne zai zama manzo ba? Saboda haka waɗannan shubuhohin, ina gabatar da nasihata ta musamman ga 'yan uwana 'yan ƙungiyar Izala musamman. Ni na jin nauyi in ce 'yan ɓangaren Kaduna, tunda ni kaina yanzu ban san 'yan ɓangaren Kaduna ba, tunda wai waye Kaduna ne? Malam Yusuf Samba ne Kaduna. To shi kuma ya je ya haɗa kanshi da sauran 'yan uwanmu 'yan Izala. To kaga ba Kaduna yanzu, to ban sani ba ko za mu ce 'yan ɓangaren Yola a ƙarƙashin su Malam Balala. Wallahi ban sani ba jama'a. Wallahi ni kaina na ce 'yan ɓangaren Kaduna sai yanzu na zama lost, tunda dama mu dai kan ba Kaduna yanzu ba Jos, dukkan mu Izala mun zama ɗaya. To amma su waɗannan na Zaria sun kafe, su lallai sai sun yi faɗa da wannan da'awar. Kuma wani abin mamaki, su Balalau da suka bi Gombe duk sun gano haka, amma mun ce musu inda gaske ne su shata zama tsakanin mu da su, su kira su, su kira mu. Me matsalar su? Wai ku me Albani ya muku ne? Me da'awa Albani ta muku? Me aka yi muku? Me aka rage ku da shi? Me aka ce ku shi ne? Za ku yi ta faɗa da sunna akan haka? Saboda haka gaskiya, saboda Allah jama'a, ni na gode Allah, zan iya buɗe baki in ce ba na shakkar duk abin da ka ji na ce zan karantar jama'a, na koye shi ne kuma ina da yaƙini a kai. Ina faɗin haka tahqiqan wa hamdan lillah wa shukurillah. Amma bari ku ji, Daga karatun da za mu yi yau da wanda zai biyo baya gobe na cikin farko-farkon karatun Sharhu Sunna, za ku ga cewa ashe dole ne ahli sunna su tashi su irin wannan. In ku ahli sunna za su koma kawai sai dai wa'azi akan aure da wa'azi akan ciniki da wa'azi akan tarbiyyar 'ya'ya, ya zama wannan ne kawai ahli sunna, ba za su fito su bayyana wa duniya ina ce alƙiblar da'awarsu ba, wallahi kwana biyu da'awa ahli sunna za ta mutu. Dole ahli sunna sai sun yi maganar shirka da nau'o'inta, kuma sai sun faɗi nau'in shirkar da duk mai in ya ji zai gane da shi ake. Sai an faɗi bid'a, sai an mata haka, sai an yi kirarin sunna, sai an ambaci malaman sunna, an yi kirarinsu. Wannan ita ce da'awar ahli sunna, ita ce aqida ahli sunna. Karanta littafin Al-Aqidatu Tahawiyya ta Ibnu Abil Izzi Al-Hanafi. Don haka haƙiƙanin al'amari, al-Imam al-Baghawi ya tashi cikin mazhabin Shafi'iyya ne. Kamar ni ɗin nan yanzu, cikin littattafan mazhabin Malikiya aka karantar da mu Ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar. Waɗannan littattafan duk su muka karanta tun muna 'yan ƙanana. Kuma waɗannan littattafan ba ɓata ba ne, amma tsayawa a kansu su kaɗai shine muka ce ɓata. Ka ce ba wani littafi da ke ɗauke da shiriya sai su, ka ce kuma duk abin da ke cikinsu shi kaɗai ne daidai, wa yakfuruna bima wara'ahu. Wallahi al'azimi, wannan ɓata ce, ba ma shakkar mu faɗe ta a ko'ina. Amma a daidai ne ka riƙe ƙawa'idi, daidai ne ka riƙe Ahalari, ka karantar da Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, Qurtubi, Mudawwana, duka ka karantar da su. Amma kana nan in ka gane ga wani abu ya tabbata a wata mazhaba, gaskiya ne, ka bi, domin ita ma daidai ce, alheri ce. Amma magana cewa sai a riƙe ƙwaya ɗaya gam, ana hambali wa wasiyati linnasi an yatahambalu, ana maliki wa wasiyati linnasi an yatamallaku, ni ba malike ne kuma wasiyata ko ranar mutuwa to mutane su zama malikiya, wannan ƙarya ne, yaudara ce. A'a, kai musulmi ne, kuma wasiyarka ga mutane shine su zama su musulmi ne, amma kuma su tsaya akan musuluncin da Annabi ya zo da shi. Me yasa? Saboda bayan Annabi din an kawo abubuwa daban-daban, an sa wa abubuwan sunan musulunci. To sai kai marmaza sai ka ce musulunci kake, amma irin nawa? Irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ba zai faɗi haka ba, ya ce zai yi dungu, a shi kawai musulunci yake yi, da ya tashi za a ga musuluncin ya karkata ya koma irin na suwana, irin na suwana, tun da me al'amari ya riga ya rarrabu. To ƙoƙarin ka ɓoye nau'in musuluncin da kake yi a halin musuluncin guda ɗaya ne, shine na Annabi. Amma wasu kuma sun zo da wani abu wanda ba musulunci ba ne, sun ce musulunci ne. Shi yasa kullum muke bayyana musuluncin da muke irin na salafu ne, irin na magabata, irin na Annabi da sahabban shi. Ba mu yi kowa dungu ba. Don haka ba ɗariƙa muke ba, mu ba 'yan Shi'a ba ne, mu ba Khawarijawa ba ne, mu ba 'yan ƙalaƙato ba ne, mu ba Mu'tazilawa ba ne, mu ba Ash'ariyawa ba ne, ba Kullabawa ba, mu kawai muna musulunci ne amma irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Don haka wa alimun bil khilafi bainal madahib, duk da cewa ya karanci mazhabin Shafi'iya cikin ta taso, amma ya kware da sanin mazhabobin malamai. Wa huwa min a'immatil hadith, yana daga cikin limaman hadisi, wa huffazihi, daga cikin kuma mahaddatan hadisi. Kenan ashe bayan tafiyar Annabi da sahabbai da shekara 500 Imamul Bagawi ya bayyana a duniya, amma kuma duk da haka ya zama hafizi. Kenan kai ma za ka iya zama ka haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasi'ul ma'rifati bi mutunihi, ya ainihin zan yana da faɗin ilimi game da matuna maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa asanidihi, da isnadodi, wa ahwali rijalihi, da sanin halayen mutanen da ke ruwaya ta hadisi. Wa huwa sahibu aqlil ko lammah, yana daga cikin mutane masu kaifin hankali. Wa hafiza wa'iya, yana da ƙwaƙwalwa kwanyar shi tana ɗiban abubuwa. Wa shaghafun bil bahth, sannan ya jarabtu da yin bincike, wal ittila, da karance karance. Yajma'u ila sihhatin naqal, kuma binciken kaka ce yana binciken komai ne, yana ƙoƙarin tacewa ya ɗibo ingantattu, wasu diƙin riwaya, da kuma riwaya ta gaskiya, wa diqqati ta'bir, sannan yana bi ya fassara abu keke da keke. Wannan yana daga cikin miza ta littafin shi.
Akwai mutanen da ba su da dikka wajen ta'abir. Jiya na gaya muku, mutumin da zai zo ya ce maka malaman farko in suka zo fassara ayoyin siffa suna tafwidi ne, to ba shi da dikkatu ta'abir. Wato in suka ce Allah ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba sa fassarawa, ba sa fitar da ma'ana, bai da dikkatu ta'abir. Dikkatu ta'abir ita ce ka ce ayar ta bayyana Allah a sama ike kenan. Sannan sai ka ce yaya ya kasance a sama, to ba mu sani ba, mun fawwala, amma dai ayar ta bayyana, don haka za ka fassara, za ka fitar da ma'anar. To kenan malaman farko ba sa tafwidin ma'ana, ba sa tafwidin fassara, amma suna tafwidin kaifiya. Suna fassara ayar yadullahi fauqa aidihim, sai su ce hannun Allah sama da hannayensu. Wannan ayar ta nuna Allah yana da hannu. Kaga cewa hannun Allah sama da hannayensu, an fassara. To malaman farko suna fassarawa, sannan suna fitar da ma'ana, shine wannan ayar ta nuna Allah na da hannu. To kaga sun bayyana ma'ana ko? To yaya hannun Allah ike? Sai su ce ba su sani ba, sun fawwala al'amarin ga Allah. To shine malaman farko suna fassara, suna fitar da ma'ana, amma suna fawwala yadda abin yake ga Allah. Me yasa? Saboda bai bayyana ba. To Imamu Alhafiz Albagawi yana da diqqatu ta'bir. In ya zo bayyana maka abu, sai ya yi ƙoƙarin bayyana maka ka fahimce shi keke da keke. Sannan wani sa'atin ra'ayi, yana da kuma tataccen ra'ayi, bai da gurɓataccen ra'ayi. Wato ba yana karanta ra'ayin wane ba ne yana jin haushin wane ɗin. Yana karantawa da adalci, in ya zama wannan ra'ayin shine daidai sai ya bi. Sannan wa jazalatul bayan, yana da gamsasshen bayani. Wa huwa zu ufuqin wasi', mutum ne wanda yake Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ɗaukaka wajen fahimta mai yalwata. Ya'ridu madahibal a'imma bi adillatiha bi amanatin wa diqqa. Zaka je na kawo mazhabobin malamai da dalilansu da amana kuma keke da keke. Kamar yadda muka ji, yana ɗibowa ne daga littattafai na malaman da. Don haka kai ba maliki, in ka ji an ce a cikin mazhabin Malikiya Imamu Malik ya ce a runguma hannu a sallar farilla ko nafila, karka ce a'a, ai a Malikiya mu abin da muka sani a nafila ne ake iya runguma hannu, amma a farilla makaruhi ne. Sai a ce kai kana ɗibowa daga littafan 'yan baya ne, bayan mazhabar ta gama shan wahala, 'yan siyasa sun shiga ciki, sun yi harkokin demokuraɗiyyarsu a ciki. Eh, ƙwarai da gaske, sai da al'amarin mazhaba ya zama siyasa jama'a. 'Yan siyasa da sarakunan gargajiya suka mayar da malaman mazhaba 'yan siyasa. Sai a jawo malami ana mu'amala da shi. Idan wata ta haɗa su faɗa da malamin, sai a kore shi, a kori mazhabar, sai a kawo wata sai a dasa. Sai a kira malami ya wa sarki fatawa, a ce to amma fa ya san, sai an fara nuna mai haɗarin in fa fatawar ba ta wa sarki daidai ba, to kwanan shi ya ƙare da shi da mazhabar shi. Abin da ya faru kenan. Garin ainihin Hil suna bin mazhabi ne na ainihin Shafi'iyya, Ahlus Sunna ne. Sai sarkin garin ya fushi ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, ya ce tafi na sake ki saki uku. Sai ya tattara malaman mazhabar Shafi'iyya, sai suka ce saki ya tabbata, sai ta auri wani. Ya ce to bari ya tsallaka, ya ƙetara Malikiya, su ma Malikiya suka ce saki uku ya tabbata, sai ta auri wani. Shafi'iyya, Hambaliya, Ahanaf, duka suka ce saki uku ya tabbata. Aka tara su aka ce to gaskiya in fa ba ku san yadda za ku gyara mai martaba auren shi ba, to za a gayyato malaman Shi'a. Sai aka ce a tafi a gayyato kafcecen malamin nan na Shi'a. Da ya zo, Ibn al-Mutahhar, sai ya ce a ya yi sakin ma bai yiwu ba. Aka ce ya ce ai sakin biɗa ne ma. Ya ce duk sakin da ya saba yadda shari'a ta ce tun farko ma bai yiwu ba. Kaji mazhabi na biyu. Mazhabi na uku shine wanda mu da manzan Allah muke a kai. Shine mai in mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, saki yayi amma a ɗaya. Su 'yan Shi'a sun ce saki bai yiwu ba, suka ce li'annahu at-talaq al-bid'i, suka ce sakin biɗa ne, duk sakin biɗa bai yi ba.
Mu kuma ahli sunna muka ce a yayi. Me yasa? Saboda Annabi ya ce yayi. Don haka daga cikin sakin bid'a shine ka ce ka saki matarka saki uku a lokaci ɗaya, ko saki 10, ko saki 1000, ko saki 100 a lokaci ɗaya. Saki yayi, amma a ɗaya za a iya mayar maka da matarka, akwai sauran igiyoyi guda biyu. Ina fata an gane. Su 'yan Shi'a suka ce bai ba, su kuma masu riƙe mazhaba gam suka haɗu akan cewa saki yayi a uku ɗin sai ta auri wani. Hukuncin Annabi da sahabbai wanda mu kuma muke a kai shine saki uku da ake zartarwa shine a yi saki a koma, a sake saki na biyu a koma, a sake saki na uku, to shine ba za a koma ba. Shine Qur'ani ya ce at-talaqu marratan, saki ɗaya ake yi bayan ɗaya, shine marratani, ba wai saki biyu ba kamar yadda zaka ji wasu 'yan takife suna cewa at-talaqu marratan, saki biyu ne. A'a, at-talaqu marratun ba'da marratin, marratun ba'da marratin. Da Allah ya ce maka sun marji'il basara karrataini, me yake nufi? Zaka iya kallo biyu a ɗaya ne? Kalli sama sai ka dawo da kanka, sai Allah ya ce sake kallo. To kai sun marji'il basara karratain. To haka at-talaqu marratani, saki ɗaya ake yi marratun a dawo, sannan kuma marra saniya. To sai Allah ya ce to in aka dawo a na biyu ɗin nan, fa imsakun bi ma'rufin, ka riƙe ta ka ci gaba da kyautata mata, a yi zaman lafiya. Za ku iya mutuwa, wannan igiya ɗaya ta ishe ku har ku ƙara rayuwarku. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In kuma kaga cewa zama zai zama wulaƙanci, to sai kai mata saki na uku, shine mutunci gare ka, shine mutunci gare ta, shine hutu gare ka, shine gare ta, shine fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe ta cikin mutunci ko ka sake ta ka huta, ita ta huta. To sai Allah ya ce fa in tallaqaha, in har ya sake ta ɗin saki na uku kenan, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra, bai halatta ta sake dawowa ba sai ta auri wani miji bayan shi. Hadisi ya zo sahihi cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Muslim da Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah, sahihin hadisi. Abdullah dan Abbasin ya ce a zamanin Annabi duk wanda yau matar shi saki uku, sai Annabi ya mayar mishi da matar shi, sai a yi mishi fada, a yi mishi nasiha. Haka zamanin Abubakar, haka zamanin Umar. Da Umar ya shiga shekara ta uku ta zamanin shi, sai ga mutane sun faye yin ainihin saki, suna ta yin saki, suna ta yin saki. Sai Umar ya miƙe a masallaci ce na ga mutane suna wasa da abin da Allah ya ba su dama ta su bi a hankali, to na ga suna yin kwab ɗaya. To daga yau duk wanda yawa matar shi saki uku, to zan zartar mishi da saki uku ɗin. Sai aka tashi a masallaci ana haya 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 can, sahabbai suka je suka yi taro, suka zo suka taru ƙofar gidan Umar, suka ce baka isa ba, abin da manzan Allah har ya mutu yake, Abubakar kai da kanka. Umar ya dawo ya janye wannan fatawa tashi. To amma ka dubi sanda ya faɗe ta, masallacin Juma'a ne, masallacin ina ne, jama'a sun ji fatawa, fatawa ta yi nisa, yasa wannan fatawa sai ta yaɗu cewa Umar ya yi wannan fatawa. Amma a aikace fa ba a taɓa aiki da ita a zamanin shi ba. Ka je ka karanta littafan nan guda uku da zan faɗi: A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, sannan Masayidu Shaitan, Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan. Waɗannan littafan gaba ɗaya Ibnul Qayyim ya rubuta. Karanta Subulus Salam, karanta Nailal Autar, karanta Fathul Bari, karanta Fiqh Sunna, karanta Majmu'ul Fatawal Kubra ta Ibnu Taymiyya. Ka karanta duk zaka ga waɗannan hadisai da sharhohinsu. To jama'ar musulmi, abin da muke cewa, kun ji fatawar manzan Allah. Ina kawo muku shaida ne kar ku manta akan cewa an samu lokacin da mazhaba ta zama mai harkar siyasa. Sarakunan gargajiya da 'yan siyasa suka ɗauki malaman mazhaba kawai suka mai da su Kawai siyasa. Saboda haka wannan sarki sai ainihin yau malaman Shafi'iyya, Malikiya da sauran malaman ahalis sunna a wannan lokaci barazanar in fa ku ji, in fa ba su yi mishi fatawa wadda za ta dawo mishi da matar shi ba, wallahi zai kira malaman Shi'a. To kun ji, yanzu sarki ne zai yi barazana in fa ba a yi mishi fatawa. To ai tun farko da bai kamata ma ya nemo su ba, sai abin da yake so. To amma yana son ya samu legal backing ne, ya samu cewa malam wane ya mun fatawa. Sai suka ce ba za su yi ba. To kun ga sharrin riko da mazhaba gam. Dukkansu da suka ce ba za su yi ba, sun san akwai hadisai kuma da Annabi ya ba da fatawa, da sai su nan kai daɗe, ga hadisan Annabi, za ka iya mai da matarka, amma ka yi kuskure, kaka sake su mishi nasiha. Amma sai suka ga a'a, shikenan. Sai je garin Hill, aka je aka ɗauko wannan malami ɗan Shi'a, Ibn al-Mutahhar. Sakamakon haka shikenan, shi da ya zo sai ce, ai ranka daɗe, saki ma bai yiwu ba gaba ɗaya, saki bai yiwu ba, saki bai yiwu ba. Shikenan, ce a to ai shikenan, ai matarka tana nan, kawai ta dawo, ba wani abu, alaga ta malam, ba sadaka, ba baiko, ba wani a matarka ai sakin tun farko ma bid'a ne, kuma ba komai, kawai ka dawo da ita. Shikenan. Sai sarki ya ce, a to ai kai tunda haka ne, kwaso ina ka ina ka, ka dawo nan kawai, kai ne namu. Sai ya ce to duk ya kori malaman Ahlus Sunna, ya zama ɗan Shi'a. Dukkanin kuɗin ƙasar aka koma aka buga, ana sanya ainihin sunayen Ahlul Baiti, aka koma streets, sunan layuka, sunayen Ahlul Baiti da sauransu. Sai shi ya samu dama, shi Ibn al-Mutahhar din, sai ya rubuta littafi yana kiran sauran sarakuna da dagatai da hakimai da ke ƙarƙashin wannan sarkin duk su dawo su bi ainihin wato aƙida ta Shi'a da mazhabar Shi'a. To waɗancan da suka jawo ɓarna sun jawo ɓarna, sai kuma suka koma gefe guda. Shikenan, dole sai aka bar mu, mu 'yan salafiyan mu ne muka tunkare ta. Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, aka kawo mishi littafin ya karanta, sai ce ku rabu da shi, za su yi bayani. Ya ce ku tafi. Littafi ne ɗan ƙarami, bai wuce girman rabin Bulugul Maram ba, kamar Mukhtar al-Ahadith Nabawiyya. Yana nan, na taɓa fito muku da shi lokacin da zan fara karatun littafin Ibnu Taymiyya, Minhajul Karama fi Fiqh al-Imama. Ibnu Taymiyya da ya karanta shi ne mai mujalladi 9. Ciwon zuciya ya kama shi, daga nan bai sake motsi ba har ya mutu. Kayi ɗaya, rabi, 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 an yi tara, kowace ɗaya ta ninka taka huɗu, guda tara. Minhajus Sunnati Nabawiyya fi naqd kalami Shi'ati al-Qadariyya. In ka sake wani tofi, ka san me zai faru? Na haka sai shiru. Ibnu Taymiyya ya mishi raddi, Minhajus Sunnati Nabawiyya fi naqd kalami Shi'ati al-Qadariyya. Haka ake a kowane zamani. Waɗannan da ke cewa kansu ahli sunna suna iya tsogalo rikicin 'yan Shi'a, amma ba sa iya tarkarsu. Ƙarshe sai dai a ba mu mu 'yan salafiya. Ba sa iyawa saboda ba su ma sanya za su bullo musu ba. Ina son ku fahimci wannan. Don haka a wannan zamanin sai al'amarin mazhaba sai ya koma siyasa. Ibnu Abidin yana cikin mazhabin Malikiya, sai ya bari sai ya koma Shafi'iya. Sai suka rubuto mishi takarda cewa za su kashe shi tun da ya bar mazhabarsu. Shi ne rera waƙa, sai je manna a jikin masallacinsu da daddare gudu: Hasadul fata iz lam yanalu sa'yahu fal qawmu a'da'un lahu wa khusu. Waƙa kenan, hasadul fata. Yace o sun yi wa saurayin nan hasada, iz lam yanalu sa'yahu, saboda ba su kai kwazon shi ba, fal qawmu a'da'un lahu wa khusu. Shikenan kuma mutanen sun zama yan adawa, sun zama abokan husuma. Ibnu Abidin. Andalus, Andalus Shafi'iya suke bi. Sai malaman Shafi'iya suka ɓata sarkin garin rai, sai koro su, shine ya kawo Malikiya. To kun ji fa yadda abin ya zo. Amma a cikin karatuttukan nan da ake yi, ka biyo ni a hankali, gobe shine zai zama kaset ɗin farko insha Allahu ta'ala na karatun muƙaddimar littafin nan. Za ka ji wani sharhi da ta'aliki wanda za mu zo mu gabatar daidai inda Imamul Bagawi Yake faɗin irin zamanin da ya rubuta littafin nan a cikin shi. A lokacin za mu zo mu abbara maka, za ka ji yaya duniyar musulunci take a lokacin. Ilimi ya rugurguje gaba ɗaya, malamai sun koma ta ƙalidanci kawai suke yi. A lokacin 'yan bidi'a sai suka yi ƙarfi, su kuma suka ɗaga kansu. To duk inda aka samu ahli sunna suka lalace, suka bi ash'ariyanci da ta'awilin nassoshi ko, to sai Allah ya fito da 'yan salafiya, su ne za su kwato da ahli sunna. Don haka karatun da za mu yi a gobe da jibi, za ku ji waɗannan maganganun ƙarara a inda za su bayyana a cikin tarihi. Sannan kowannen ku ya tattali alƙalami da biro, wanda karatun za mu yi shi a taƙaice ne. Za mu faɗi littattafan tarihi da za ka je za ka gaskata irin ɓarnar da ta faru a lokacin, saboda taƙalidanci da aka koma ana yi, shikenan sai ilimi ya mutu. Yanzu abin da ya kashe mu kenan. Me ya ɗago Shi'a yanzu? Me ya kawo Shi'a? Me ya tadar da Shi'a a Najeriya? Babu tarihin Shi'a ko misƙala zarratin a Najeriya shekaru 40 da suka wuce. To me ya kawo su har 'yan Shi'a suka yi ƙarfi, har suke barazana ga rayuwar malaman Ahlus Sunna da dama, daga cikin waɗanda ke cewa 'yan ɗariƙa da waɗanda ke cewa 'yan Izala gaba ɗaya? Sai dan an koma zuwa ga taƙalidanci. Ba wanda yake koyar da addini daga asalin shi, kowa koma taƙalidanci. Don ka koma taƙalidanci shikenan, kowa ma zai iya tasowa ya yaɗa bid'a shi, don kai ba za ka iya tunkara shi ba, saboda kai ma ba da sandakka ce, ma'ana makaho ne kai, sai ka wuce gaban wani makaho ɗan uwanka, sai ka riƙe gora shi, sai kuke tafiya. Wa yake iya shiryar da wani? Me amfanin ma ka riƙe mai gora? Da ba ka bashi ba, mai yiwa fi ka lalibe da kyau. To galibin abin da yake faruwa kenan a yanzu. So da haka sai aka koma wa'azozin ahalis sunna yanzu sun fi kama da Alfu Laila wa Laila. Wa'azozin ahalis sunna sun koma kamar maganganun 'yan kama da cali-cali da drama, babu ilimi a ciki. To me yasa 'yan bid'a ba za su ɗago ba? Amma kai a tafi gari a je a sanya Sahih Bukhari, a sanya Sahih Muslim, a sanya Sunan Abi Dauda, a sanya littafin Sharhu Sunna ta Imam Bagawi, a sanya Sharhu Sunna ta Barbahari ta aqida. Haba, ina wani dan Shi'a zai motsa? Ba zai motsa ba. Saboda haka dukkan ku da kuke kuka yan Shi'a sun gallabe ku a anguwarku, a zo a yi muku wa'azi, ƙarya ne. Ba da wa'azi ake muƙawamanta yan Shi'a ba, littafi ake sanya karatu. Kafin wani lokaci sai ka ji duk sun watse, duk inda suke sai ka ji sun watse gaba ɗaya. Littafi ake sanya karatu. Amma kun yi wa'azi, su ma gobe sai su zo su yi wa'azi, jibi sai a yi wa'azi. Amma ku sanya littafi wanda za a shekara 10 ana karantawa, ku ga cewa bayan shekara 10 in za a samu wani yana bayyana shi dan Shi'a ne. To kuma sai zama ba ku yi karatun da za ku iya sanya littafan ba, sai dai wa'azi na cali-cali. To ba shi kenan dole ne yan bid'a su ta tasowa ba, don da ku da su babu bambanci a cikin abubuwan da suke ko kuke aikatawa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka al-Imam al-Baghawi ya kasance in ya zo kwararo maganganun malamai, kowane malami sai ba da dalilan shi. La ya ta'assabu li mazhabin, baya makale wata mazhaba, wala yandaddu bi ghairihi, sannan kuma baya nuna kiyayya shi ga wata mazhaba. Harisun ala nashri ma'arifil kitabi was sunna. Shi Bagawi kawai kwaɗayin shi shine ya zai yada ilimin Qur'ani da sunna, wa ta'mimi ta'alimihima alqawiyya as-sahiha, da kuma ya zai game karantar da Alqur'ani da sunna waɗanda suke ingantattu, warruju'i ila tariqati allati jara alaiha sahaba, da kuma ƙoƙarin dawo da mutane zuwa ga hanyar da sahabbai suka tafi a kanta. Aikin Bagawi kenan. Wa man ja'u ba'dahum min al-a'immati al-arba'a, da limaman nan guda huɗu waɗanda suka zo a bayan Annabi da sahabbai, su ne Abu da bayan tabi'ai, wato su ne ainihin Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad wa salafi salih, da sauran malaman kirki na gari. Wa ya'tamidu mazhab salaf, kuma Imamul Bagawi ya dogara da mazhabin malaman farko ne fi sifat, a wajen bayanin siffofin Allah, wal mu'taqad, da kuma bayanin aƙidoji. Jama'a, kun ji daga cikin dalilan da ya sa da jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccan na tsaya na kawo muku littattafan hadisi da aka yi sharhi waɗanda su kuma ba su da irin wannan aƙidar.
Don kar ka zo ana karatu a nan Sharhu Sunna, kana komawa Fathul Bari ko Alminhaj na Nawawi ko Aunul Ma'bud, ko kana komawa cikin Aridatul Ahwazi ko Tuhfatul Ahwazi ko Aridatul Ahwazi ko Annafahu Shadhi, sharhin Ibnu Sayyidin Nas, ko wani littafi daga cikin sharhohi waɗanda Ash'ariya suka yi, kamar sharhin Ibnu Battalin akan Bukhari, da sharhin Karmani, da sharhin Alqadi Iyad, da sharhin Almaziri. Waɗannan sharhohin kaf muka ce ba za su iya zama hujja ba a babin aƙida da bayanin siffofin Allah, saboda matsala ta farko da ta same su ita ce wadda na faɗi a ɗazu. Ba su ma san yaya mazhabin salaf suke ba, balle su ba da labarin su daidai. Galibinsu, in ba dukkansu ba, in suka zo sai su ce aƙidar salaf game da siffofin Allah tafwidi. A'a, aƙidar salaf game da siffofin Allah shine yadda da ita, da karanta ta, da fassara ta, da bayyana ta a yadda ta zo. To amma wajen siffanta ta ne sai a fawwala wa Allah. To galibin sun kana karanta littafansu ba su ma san wannan ka'idar game da abin nan din ba. Saboda me? Saboda galibin malaman da suka yi waɗannan rubuce-rubuce khirrijai ne, graduates ne na waɗancan makarantu da sarakunan gargajiya da malaman Mu'tazilawa da 'yan Shi'a suka ainihin rubuta, ai suka gina. Saboda haka babu yadda za a yi barewa ta gudu ɗanta ya rarrafe. Bahaushe kuma ya cike da cewa kamar kumbo kamar katanta. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa huwa zu war'in mashhur. Imam al-Baghawi mutum ne wanda yake da tsantseni kuma ya shahara akan haka. Wastihanatin bi mut'atid duniya. Sannan duk wani kayan duniya, kyale-kyalen duniya ko, to Imam al-Baghawi ya shahara da mai da duniya ba komai ba da kayan ta, wa zakharifiha, da kyale-kyalen duniya. Bai ɗauki duniya da abin da ke cikinta a bakin komai ba. Wa taraffu'in an iltimasiha, da kuma ɗaga kai don neman ta, bai damu ba. La yulqi darsa illa ala tahara. Duk sanda zai karantarwa to zaka ga yana da alwala. Wa yalbasu ma tayassara lahu min athiyab, yana sanya tufafin da suka sauƙaƙa gare shi. Waɗannan na daga cikin dalilan da yasa nake karanto muku wannan, don in saman muku da tarbiyya saɓanin wadda kuke gani yanzu a tattare da malaman da ake kira Ahlus Sunna. Malami zai zo wa'azin Ahlus Sunna, zai zo karatun Ahlus Sunna, sai ce sai ya sa riga aska kaza, sai ya sa shadda iri kaza. Tun da yake bai taɓa sanya wannan rigar ba sai yau, gobe ma wata zai sa irin ta, wa'azin gari kaza, wa'azin anguwa kaza, iri kaza zai sa. Malami ba zai yi wa'azi da doguwar riga ba sai da kafceciyar riga da alkyabba da rawani aka. A ina aka samu wannan? Gashi kaji malaman sunna aka ce yana sanya abin da ya sauƙaƙa ne, babu takallufi. Yau ɗaliban ilimi nawa ne waɗanda suke kwaikwayon irin waɗancan malamai da muke kyamatarwa? Ka shiga cikin kasuwanni za ka ji ana bin su bashi, ya ci bandir uku na shadda, ya zo nan ya ɗibi rigunan mu, har yanzu an daina ganin shi, amma kullum ana jin shi a mimbarin wa'azi. Me ya zafi? Ɗaliban ilimi, kun ji yadda malaman sunna suke. An fahimta jama'a? Wa yalbasu ma tayassara lahu min athiyabi. Kar kai takalluf, ko da kana da kayan kyawawa, mai guga bai kawo ba, mai wanki bai kawo ba, sai wata jamfa sawo ta ka to wurin karatu. Karka ce a yau ba karatu, me yasa ba a yi guga ba? Bayan ina karamakallahu zai sa riga ya matsatsiya. A'a, ka sa. Karatun shine gaba. Amma almuhim, ka ji ladubban da ake so ka kula da su, ka yo tsarki. Sannan wa yarda bil qalili min zad, duk dan abin da ya samu ya ishe shi ya ce ya tawo karatu. Ba zai ce zai tawo karatu sai an bankare wasu kaji ya yi buroshi da su tukuna ba, in ba haka ba harafi ba zai fita ba. Ƙarya ne. Ina fata an gane. Duk abin da ya samu ci yake. La yashghaluhu anil ilmi shay'un min matalibid dunya. Duk wani abu na duniya, na neman duniya, baya shagaltar da shi game da ilimi. Za ka taho karatu ka ce ya za ka sawo koriyar hula, ka sa shuɗiyar riga. To tun da dai baka samu irin combination da ya dace ba, a takalminka ba a yi shushaina ba, a matarka ta ari zobenka ta tafi gidan biki, don haka ba za ka taho ba, ba zobe. Ko kun fahimta jama'a? A'a, duk abin da ya sauƙaƙa, kar ka sake wani abu ya shagaltar da kai game da ilimi.
Ilimi ya zama shine gashi ku ji, la yashghaluhu anil ilmi shay'un min matalibid dunya. Wani abu na neman duniya baya shagaltar da shi game da ilimi, aw shu'unil haya, ko kuma sha'ani na rayuwa. Za ku ji zan zo zan kawo muku bayanai in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu a gobe a cikin karatun littafin, a inda za ka ji daga cikin manufar tasfiya da muke cewa a tarbiyya wa tasfiya ko daga cikin manufarta ko sai kai malami ka gabatar da da'awar akan komai har rayuwarka. In ba haka ba, ƙarya kake magana tasfiya, ka zo tasfiyar aljihunka ne. Amma in dai tasfiya da tarbiyya ake so ko, sai da'awar ta zama ita ce take da first priority. Wa huwa radiyul khalq, ina fata an gane. Aw shu'unil haya, ma'ana baya sakewa wasu daga cikin sha'anunnuka na rayuwar duniya su hana shi harkar ilimi. Ina ɗaliban ilimi, saboda za ka je ɗaurin aure ba za ka zo makaranta ba? Wallahi ɗan al'ada ne kai. Ka cire sunanka daga cikin ɗaliban ilimi. An gayyace ka ɗaurin aure, sannan ga karatu za a yi, sai ka ce mai ɗaurin aure, "Allah ya sa albarka," ka tafi karatu, shine gaba. Ko ɗaurin aurenka ne aka sa ko ya yi daidai da lokacin karatu ko liman, eh, ku ɗaura aure, kai kuma ka to wurin karatu, wallahi shine kake nuna da gaske kake. A ina aka ce sai ka je ɗaurin aurenka dole? Liman dai da su ne aikin su kenan, ba su da karatu, ba aikin yi ba, su su tafi. Amma kai, wallahi al'azim, wallahi ku daina shagaltar da kanku. Wallahi jama'a, da gaske muke wannan magana wallahi. Shi yasa galibin ɗaliban ilimi da malaman hadisi ko a majalisul imla'i suke ɗaura aure. An gama karatun hadisi sai a ce, to wane yana neman yar gidan wane, kaza kaza. Kun ga wannan malamin namu Muhammad ibn Ali Adam, wallahi haka ya ba mu mamaki jama'a. Mu dai muna da labarin wani cikinmu yana neman yar shi. Shi buzu ne, mutumin ƙasar Ethiopia, shi kuma ainihin wannan balarabe ne ɗan ƙasar Yaman, yana neman, labari muke da shi. Kawai ran nan an tashi karatu sai ce, "Ku saurara, wane matso." Sai ce wa shi wannan ɗalibin, "Matso." Ce, "To jama'a ku shaida, yana neman auren 'yata wance kuma na bashi." Sai ce, "Na karɓa." Ya ce, "Allah ya sa albarka, na sa mai sadaki riyal kaza ya biya, Allah ya sa musu albarka." Shikenan jama'a, subhanakallahumma wa bihamdika, shikenan, shikenan. Ya ka isa ka ce auren bai ba? Malamai ne waɗannan na gaskiya, ba irin waɗannan limaman masu karɓan kuɗin zaure ba. Shikenan kawai, shikenan, shikenan aka yi, shikenan aka ɗaura auren. Yanzu kusan 'ya'yansu biyar. To amma Malam Bakar Gumi ya taɓa mana wannan tarbiyyar, mutanen ƙasar nan ba su ji ba. Ya ce da ku yi mota biyu, mota biyar, ku tafi ɗaurin auren mutum, ku je ku kai mai jidali da gajiya, ku haɗa kuɗin motar taku gaba ɗaya ku ba mutum ɗaya ya shiga mota ya tafi ya kai mai, wallahi sai ya fi ganin farinku. Ko jama'a, abokanka kaf da ke Najeriya za ya ɗaurin aurenka a garin Ɗan Musa, sai ka ga mutum ɗaya sai fito maka da wata katuwa ambulan, ya ce gashi ₦300,000 ne, abokai suka hada, mai 2,000, mai 5,000, sun ce da Allah ka yi haƙuri. Ya ce a ina wannan haƙuri dole kenan wannan, a wannan ai ba sai an yi haƙuri ba, a Allah ya saka da alheri. A wallahi Malam Bakar Gumi sai da ya faɗi wannan a cikin karatun shi. Amma mutum nawa suke yi? Ana cewa akwai ɗaurin aure shi kenan. Don haka duk ran Asabar, Lahadin ka shiga cikin garurukanmu sai ka je ka samu ana ta karo da babura. Me yasa? Wannan zai yi Tudun Wada, wannan zai yi Zaria, wannan zai yi Gyalle su, wannan zai yi Sabon Gari, kuma duk an sa lokaci guda, an sa rana guda. Kuma kun koma ɗaurin aure ba kwa irin na musulmi, shine ɗaurin aure kun ƙayyade shi da Asabar da Lahadi. Me yasa? Saboda kuna so 'yan boko su zo, 'yan siyasa su zo, ma'aikatan gwamnati su zo. Ya koma kuma fariya. Amma ɗaurin aure ana idar da sallah a yi ɗaurin aure mana, shikenan, ba ku kallafa kowa ba. Wanda ya samu zuwa ya zo, wanda bai samu zuwa ba shikenan. Mutum nawa ne suka yi sallah a wurin? Mutum biyar sun isa ya ɗaurin aure, mutum uku sun isa ya ɗaurin aure, shikenan a tashi a tafi. Amma sai an zo an cika anguwa gaba ɗaya da motoci, ana ta hon, a tura mai kyamara duk ya je ya ɗauki hoton, wai dan in an zauna da shi da amarya suna kwance akan gado a ce kai, auren mu yayi motoci. Ka ji ba ƙauye, ka zama ba gidaje wallahi, ka zama ba gidaje saboda auren ku duk an wahalar da al'umma Annabi Muhammadu. Allah ya kiyaye. Wa huwa radiyul khalq samihun nafs. Imam al-Baghawi Mutum ne wanda baya fushi da mutane, zaman lafiya yake da mutane. Mutum ne mai zaman jin daɗi da mutane. Mutum ne wanda yake da samahatun nafs, ba shi da riko. Azibu shama'il, mai daɗin ɗabi'u. Husnun niyya, yana da kyakkyawan niyya. Sadiqu tawiyya, sannan yana da tsarkin zuciya, bai kudurce kowa ba, bai da muguwan manufa a zuciyar shi. Wa qad zahara atharu zalika kulluhu fi ma khallafahu min ta'alifa mutanawwi'a. Malam ya ce, kun san inda za a gane tasirin waɗannan ɗabi'un nashi? A cikin littattafan shi waɗanda ya mutu ya bari, waɗanda suke daban-daban. Asna alaihal ulama, waɗanda malamai suka yabi waɗannan littattafai. Wa talaqqatha al ummatu bil qabul, kuma al'ummar musulmi duk sun karɓi littattafan shi. Littattafan shi guda uku ne suka fi shahara a duniya, duk suna nan muna da su, alhamdulillah, a makarantar nan. Littafin shi na tafsiri mun zo da shi, sai wannan Sharhu Sunna, sai kuma littafin Masabihu Sunna. Duk waɗannan littattafan Allah ya tsare wa Imamul Bagawi su, kuma littattafan nan sun ainihin samu karɓuwa a duniyar ilimi da kuma wurin ainihin malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta wa Al'imamul Bagawi. Magana ta ƙarshe wadda daga ita za mu cikashe da karatun littafin nan ita ce aqwalul ulama fihi, maganganun malamai game da ainihin Al'imamul Bagawi. Malam ya ce, tajma'ul masadiru allati tarjamat ala jalalati qadrihi. Dukkan littattafan da suka yi tarihin Imamul Bagawi ko dukkansu sun haɗu akan cewa Bagawi mutum ne mai girman daraja. Wa rusukhi qadamihi fi sunnati wa ulumiha. Dukkan littattafan da suka yi tarihin shi sun haɗu akan cewa Bagawi yana da zurfin ilimin sunna. Wa imamatihi fi tafsiri wal hadisi wal fiqhi. Ko malamai sun tabbatar da yana da jagoranci da ƙwarewa a cikin tafsiri da hadisi da fiqhu. Qala al-hafiz adh-dhahabi, al-imam adh-dhahabi ya ce, al-imam al-allama al-qudwatu al-hafiz shaykh al-islam muhyi sunna sahibu tasanif. Waɗannan maganganun da Bagawi ya faɗi ko ba Zahabi ya faɗi ba kirari ne na ƙarya ba. Don haka ku daina wa malamai kirari na ƙarya. Malaman sunna ba sa kirari na ƙarya, duk abin da suka faɗi gaskiya ne. Ya ce al'imamul allama, limami kuma babban malami, alƙudwa, abin koyi, alhafiz, babban mahaddaci, shaikhul islam, malamin musulunci, muhyi sunna, mai raya sunna, sahibu tasanif, mawallafin littattafai. Wa qala Subki, Subki kuma ya ce, wa kana al-Baghawi yulaqabu bi muhyi sunna wa bi rukun ad-din wa lam yadkhul Baghdad walau dakhalaha lattasa'at tarjamatuhu. Yace ana mishi laƙabi, ana ce mishi muhyi sunna, ana ce mishi rukunin addini. Yace sai dai bai taɓa zuwa ƙasar Bagadada da neman ilimi ko yaɗa ilimi ba. Da ya shiga ƙasar Bagada da tarihin shi ya ƙara faɗi, saboda Bagada a lokacin cibiyar ilimi ce. Shi yasa in ka shiga cibiyar ilimi za ka haɗu da ɗaliban ilimi a duniya, za ka haɗu da manyan malaman ilimi. Shi yasa kamar yadda nake cewa, ina fatan Allah ya wadata mu lokacin da za mu rinka ɗiban ɗalibai muna zuwa excursion, mu je ƙasar Masar, mu je Mauritania, mu je Algeria, mu je Sudan, mu je Madina, mu je Makka, mu je Riyadh, a je ƙasashen duniya, ka je ka haɗu da malamai da ɗaliban ilimi ko to tarihin ka zai yawo a duniya. Don bayan shekaru 30 sai ka ji wani a can wata ƙasa yana ba da tarihin ka saboda kun taɓa haɗuwa a wurin neman ilimi. An fahimta jama'a? Shi yasa rihla, yawon neman ilimi yana da kyau ƙwarai da gaske. Ka daure ko na mako guda ka yi. Na fata an gane. Gashi ne yake cewa wa qadruhu alin fid din, darajar Imam al-Baghawi tana da ɗaukaka a addini, wa fi tafsiri wa fil hadisi wa fil fiqh, hakanan a cikin tafsiri da hadisi da fiqhu. اتسعت الدائرة نقلا وتحقيقا. كان الشيخ الإمام يريد والده تقي الدين يجل قدره جدا. Subki ya ce, eh? Ina ne? Yujillu miqdarahu jiddan. Wanda yake wannan magana shine Subki, Abdul Kafi dan Abdul Wahab as-Subki.
Shine shi da kanshi yake cewa har babana Malam Abdulwahab As-Subki yana girmama al-Imam al-Baghawi. Amma bari ku ji, mahaifin nashi Ash'ari ne kuma Shafi'iyul mazhab, amma ilimin Bagawi ya kai matuƙar da duk bambancin ƙungiyarka da shi da menene, dole kai ilimin ya bayyana. Wato a waɗancan lokutan suna ƙoƙari, ko da akwai bambancin aƙida ko fahimta tsakaninsu da mutum, suna ƙoƙari su yaba mishi a wajen ilimi. Shine su waɗannan Subkawan da ɗan da uban ko dukkansu sai da suka waye gari suna zuwa suna koyan karatu a makarantar Ibnu Taimiyya, amma kuma ba aƙida su ɗaya da Ibnu Taimiyya ba, amma suna ganin ba zai yiwu a ce ana zuba karatu irin wannan ba sa zuwa ba. Ina fata an gane. Wa yasifuhu bitahqiqi ma'a kathratin naqal, sannan kuma yana siffanta shi da cewa ƙwararren malami ne, gashi da yawan ɗibo maganganu a cikin mabambantan littattafai. Wa qala fi babin rahn min takmilati sharhi al-Muhazzab: i'lam anna sahib at-Tahdhib yuridu al-Imam al-Baghawi, qalla an ra'aynahu yakhtaru shay'an illa wa idha bahatha anhu wajada aqwa min ghayrihi. Hadha ma ikhtisar kalamihi, wa huwa yadullu ala nubl kabir, wa huwa hariyun bidhalika, fa innahu jami'un li ulum al-Qur'ani was sunnati wal fiqh. Jama'a, saboda yadda aka nuna mana lokaci ya ƙure, ɗan abin da ya rage mana ɗan kaɗan ne na maganganun da malamai suka yi a kan shi, amma in Allah ya so za mu bari sai a gobe, wanda kaset ɗin da zai fara a gobe shine zai zama kaset na ɗaya. Na haka duk lokacin da muka ce muƙaddima ta Sharhu Sunna, to kaset 12 kenan. Don haka in Allah ya so, daga karatun yau to karatun muƙaddiman nan ta ainihin ƙare da abubuwan duk da muke yi. A gobe insha Allahu ta'ala ka je ka fara lausasa karatun tun kafin a zo kan shi, a daidai inda Al'imamul Bagawi zai fara mana karatu da Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi thiqati wa raja'i. Ina fata an gane. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi thiqati wa raja'i. An fahimta? Don haka ka je ka fara lausasa wannan gurin insha Allahu ta'ala. Shafi na 11 kenan, duk da bai rubuta shafin ba, za ku ga bismillah ya yi ta ne mai ɗan style haka. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi thiqati wa raja'i. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. والحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي عجز الحامدون عن القيام بأداء شكر نعمة من نعمه، وكلت ألسنة الواصفين عن بلوغ كنه عظمته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير الداعي إليه بإذنه السراج المنير، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركين ولو كره المشركون. والحمد لله الذي أعزم علينا النعمة بالإسلام والسنة ووفقنا. نعم. والحمد لله الذي أعظم علينا المنحة da alminna. Ina zo gobe duk zan haƙaƙa muku insha Allah. Bil Islami was sunna wa waffaqana bi fadlihi lil ittiba'i wa asamana bi rahmatihi min al ibtida'. Wa sallallahu ala Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin fi kulli sa'atin wa lahzatin ala dawamil abadi ma la yadkhulu tahta al adad wa la yanqati'u anhu al madad, وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين والملائكة المقربين، وعلى أزواجه وذريته وأصحابه وعترته، وعلى متبعي سنته وأهل إجابة دعوته بمنه وفضله وسعة رحمته. أما بعد، Fahadha kitabun fi sharhi sunna. Don haka kowa ya yi ƙoƙarin gano wannan wurin ya sa alama a gobe, insha Allahu ta'ala. Ina zuwa zan ƙarasa karanta mana waɗannan maganganun da malamai suka yi akan Imamul Bagawi, insha Allahu ta'ala, sai a fara karatun. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta Al'imamul Bagawi. Allah ya ɗaukaka darajojin shi duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaki zurriya Al'imamul Bagawi, ya sanya musu albarka duk inda suke a duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu wajen karantawa da karantar da wannan littafi. Ina kira ga dukkanin ahalus sunna su sani da cewa wallahi karanta wannan littafin ɗaukaka ce, daraja ce kuma ga ahalus sunna. Kuma wallahi Hausawa su gode wa Allah, domin daraja ce da Allah ya kiyaye musu wannan yare wanda ya zama ɗaya daga cikin yarurrukan da ake yada da'awar sunna da shi. Wallahi su gode ma Allah, domin mafi yawancinmu da ke zaune nan, na ce maka ba Hausawa ba ne asali, kar kai mamaki, amma dukkanmu mun rikide mun zama Hausawa. Dukkanmu mun koma da yaren muke yadawa, da yaren ake kiranmu. To wannan daraja ce ga Hausawa, ɗaukaka ce ga ahalus sunna. Idan ahalus sunna suka ɗauka tunda wannan makaranta ba ta 'yan Izala ba ce ko ba ta ƙungiyar Izala ba ce, don haka wannan karatun bai dame su ba, za su zo su shaida gaskiyar wannan maganar nan gaba. Wannan wurin na ahalus sunna ne, ɗan bid'a bai da rabo a nan kam. Amma duk ahalus sunna, in dai ahalus sunna ne, to ya murna da samuwar wannan wurin. Don haka wannan karatun ana yi ne don ya kare interest ɗin ahalus sunna. Wannan karatun ana yin shi ne don a ɗaukaka darajar ahalus sunna, domin ahalus sunna a ji menene iliminsu, menene karatunsu, menene mazhabinsu, menene aƙidarsu, menene fahimtarsu akan kaza. Naka ina kiran ahalus sunna gaba ɗayansu da cewa idan ba za su iya mana komai ba, to su yi ƙoƙari su yi abu biyu: su cire baƙar ƙiyayya da hassada, saboda sun yi ba ta yi amfani ba, sai rusa su da ta yi. Na biyu, ahlus sunna su yi mana fatan alheri, domin wannan alherin da muke so za mu fara ɗagawa, a fara yaɗawa, baka sani ba, mai yiwa jininka, zuriyarka suna daga cikin waɗanda za su ci moriyar abu. Saboda haka ka yi fatan alheri, ka yi mana fatan in akwai kuskure a cikin abin da muke, Allah ya gyara mana. Amma in kai tunanin cewa tunda ba a ɗaukaka sunan ƙungiyarku, tunda ba ku ne da wurin ba, baƙin ciki ne da makirci, to waɗanda suka fi ka sun yi baƙin ciki, sun yi makirci, sun koma yanzu cikin baƙin ciki suke rayuwa da ainihin mummunan abin da suka ƙulla wa kansu. Saboda haka ina kira ga dukkanin ahlus sunna su siyo littafin Sharhu Sunna su zo a yi karatun nan da su. Ina kira ga dukkanin ahlus sunna su siyo littafin nan su zo wurin nan a yi karatu da su, saboda wannan, kamar yadda za ka ji abin zai ƙara bayyana ƙarara a gobe, wata hanya ce ta kwankwatsar bid'a da kafirci da kuma tabbatar da sunna. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe lafiya, insha Allah. Amma ina ƙarfafa duk wanda zai zo a goben nan ya samu photocopy na waɗannan shafuka waɗanda muka sa, ga sunan an yi ana sayarwa a ƙofar makaranta. Lallai ne kowa ya ƙoƙari ya samu waɗannan ainihin abubuwa. Sannan gayyata da nake cewa ina wa ɗaliban ilimi, to gaba ɗayan ɗaliban ilimi na fatan gobe su zo wannan wurin ƙarfe 10 na safe, insha Allahu ta'ala. Kuma duk wanda zai zo ya zo da wannan photocopy ɗin, ɗaliban ilimi kenan. Duk wanda zai zo ya zo da wannan photocopy ɗin, insha Allah. In kuma kana da littafin Tadwinin Sunna, to ka to da shi. Ƙarfe 10 na safe ne za mu fara. Lacca ce za mu yi wa ɗaliban ilimi, wadda wannan laccar, kamar yadda na ce, jirwaye ne wanda ya fi wanka. Ba wai jirwaye ne mai kamar wanka ba, jirwaye ne wanda ya fi wanka. Wato dukkanin muƙaddimomin nan da na yi, to ina so gobe zan mai da ita wata lacca amma ta ilimi ga ɗaliban ilimi, insha Allahu ta'ala. Don haka ku biyo mu ji inda za mu tashi da kuma inda za mu sauka, insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako. Don haka masu yin photostat ɗin sai su yi photostat ɗin da yawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, Kai kuma da ka zan ka samu photostat ɗin, madadin ka tsaya kana jiran sai kun zo makaranta kai da abokinka, ku tafi wani wuri wurin photostat kawai a yi muku. Ku samu duk 'yan anguwarku da za ku taho kawai tun daga gida kun taho da abinku. Don haka in kun zo ba sai an zo ana cewa photostat ɗin nan ya ƙare ba. Ina sha'awar ne in na zo ina karanta abu ya zama kowa yana da kwafin abin a gaban shi. Kuma sha'awar da nake shi ne waɗannan littattafan da ka ji ina maka hujja da su 'yan shekara 10 da ajiya, shekara 20, shekara 30, ka yi tunanin kai ma ka iya adani don wata ran za ka buƙata. Don na san galibin ɗaliban ilimi a Najeriya ba sa iya adanin littattafai. Ina fata an gane. Tsawon lokaci in ka nemi wane ina littafin ka, sai ce bai san inda yake ba, ko kuma wallahi ya siyar da shi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ran nan wani ɗalibi ne ya ziyarce ni, yana magana, wallahi kwanaki wata larura ta kama ya sai je siyar da Siyar A'lamin Nubala ɗin shi. Na ce, "Siyar A'lamin Nubala?" Ya ce, "E." "Nawa ka sayar?" Ya ce, 8,000. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ce, "Ka je ka samu wanda ka sayarwa, ka ce nawa za a bashi riba, duk yadda ya faɗa kawai ka bugo min waya." Siyar A'lamin Nubala, asalin taba'ar Risala, asalin taba'a irin wannan da na gaya mu, 8,000. 8,000 jama'a. Kuɗinta ya kai wajen 40,000. Ya ba da ita a 8,000. Ko a Saudiya sai ka ci kwakwa za ka same ta yanzu. Kusan riyal 800 ce. Riyal 800, masu lissafi ku lissafa mana. 40,000 so takwas. Ai, 4,000 ko so takwas nawa kenan? To kaji ko a Saudiya haka za a same ta a kusan 30,000 da wani abu, banda da kwanta a tona. Amma naira 8,000 je sai da ita. Wallahi shine na ce duk Allah ya je ya samu wanda ya siyarwa. Da Allah duk yadda ya ce zai siyar da ita, kawai mu muna santa, sai mu siyo ta mu mu ƙara ta a makarantar nan. 8,000, Siyar A'lamin Nubala. Bai san kimar abin ba ne, ya fi mai sauƙi ya ɗaga wata gona ta gado ya siyar da ita. Wallahi to amma kaga mutumin mu sai ya ce gonar gado ina? Ina fata an gane. To ku koyi adanin littattafai jama'a. Ka duba kamar yadda nake gaya maka yadda nake ajiyar littattafan nan, duban su. Yanzu gashi mun zo mun kafa makaranta, yanzu kawai ɗiban su za mu rinka saka su inda suka dace. Shine za ka ga nan gaba cikin 'ya'yan nan namu da muke karantarwa, nan gaba wani zai zama malami sai ya ce gashi wannan tsohon bugu ne a cikin makarantarsu suka samu. Shine alherin da ake cewa. Amma ya zama wannan photocopy ɗin in ka yi shi jama'a, ka adana shi da kyau. Kaset ɗina wani ya ji daga Gombe kwanaki ya bugo min waya, yana cewa wata magana ce da suka ji a wani tsohon kaset nawa, shi kanshi kaset ɗin ba su san inda yake ba, amma ita magana sun riƙe ta. Ina cewa akwai wata takarda da muka samo ta daga Iran tun lokacin, wadda aka yi musu tambayoyi dangane da kiran sallah hayya ala khairul amal, aka yi musu magana dangane da wajabcin karatun Fatiha a dukkan rakawo'i. Don girman Allah, ya za a samu takardar nan? Sai na ce insha Allahu ta'ala, duk wanda kake da shi a Zaria nan ka aiko shi, nan da 'yan mintuna kaɗan za a samu. Sai na tashi cancak, sai na zaro takardar, tana cikin wani littafi. Amma takardar an aiko da ita tun wajen 19 ko 84 ne ko 83, amma tana nan na aje ta. Yana yin magana kuma na san da na aje ta. Sai na tashi na ɗauko ta shafi biyu, sai na yi mishi photostat ɗinta. Sai aiko wani ɗan uwan shi likita a nan shika, sai zo ya karɓa ya sa a envelope. Shi ne muka je ce wallahi ya yi mamaki, wai ashe magana ce ta taso, sai wani ɗan Shi'a yake cewa in ba ga tsoro ba shi Albani ya kawo wannan takardar mana. Sai da aka kai tukuna sun datse shi ne, suna gaban shi ne, shine suka bugo min waya. Ka ce alga ta malam, wani abu ne fa ya faru, wani ya ce ne kai ka kawo takardar mana. Shine gashi sun bayyana ne da kansu, suka bayyana aƙidojinsu lokacin suna ganin cewa irin ɗalibai ne waɗanda suke son su bi mazhabinsu, shine suka abu nan. Saboda haka ku saba da yanzu wannan takardar, in kai karatu aka yi karatun aka gama, kamata ya sai ka samu envelope sai ka saka ta, ko ka samu file sai ka aje, sai ka sa ranar da kai karatun da ita ka aje. Wata ran buƙata za ta kama ka. Sannan ya zama ka ɗan samu yar kanta wadda za a gaya wa amaryarka tana da kanta, ita kuma ta me samiru da kayan aras ko to shikenan, kowa da abin da ya karɓe shi. Kai kuma ga taka amarya, eh, kake taɓa nan, ba ruwanki da wannan, baki da alfarma nan.
Ina fata an gane. Ka gyaggyara abebanka, ka gyaggyara abebanka, sannan ka yi tarbiyyar 'ya'yanka da za ka haifa su san meye muhimmancin wannan abin, don ba haka ba za ka shiga wata danja ta gaba. Za ka iya fita, yaro ya ɗauko littafin ya shimfiɗa ya wasa a kan shi. To amma ka tarbiyyantar da shi ya saba. Jama'a, duk inda malamai da ɗaliban ilimi suke da muke shiga gidajensu a duniya, haka muke gani. A falon shi za ka ga littafai, a uwarɗakan shi za ka ga littafai, a inda yake cin abinci akwai littafai. Ga 'yan 'ya'yan shi 'yan ƙanana, ba wanda zai ɗauka ya wasa da shi saboda an tarbiyyantar da su. Za ka ga malami kamar Jamilu Zainu, jama'a, shekarar da na gaya muku na je wurin shi shekarar da zai rasu, ina tambaye shi, "Algafata malam, kaza, malam, a cikin littafi kaza ka faɗi kaza." Wallahi sai tashi kawai sai ya ɗauko mini Musnad na Imamu Ahmad. Ya tashi ya zaro shi haka kawai, sai ya ce, "Ga inda magana take nan," sai miƙo mini. Wani ce min shi kenan. Dattijo ne. A wannan shekarar na je in gaishe shi ne, malami ne. A wannan shekarar kuma Allah ya ɗauki ran shi. So ku zama ku iya adani, jama'a. Wannan Sharhu Sunna da kake da ita, ka adana ta. Ran da za a fara karatunta gobe kenan, ka sa kwanan wata na Bature, ka sa na Musulunci, ka sa lokaci, ka sa kaza. Haka za ka ga malamai da ɗaliban ilimi suna yi. Yasa an fara karatun wannan littafi a makaranta kaza ko a masallaci kaza, rana kaza, rana kaza, sai addu'o'i na alheri, sai ka ga har waɗannan abubuwan ake ruwaitowa. Amma yanzu wani ka tambaye shi, "Wane, e, ina hikibarka da ake karatu?" Ba muna karatun hikiba ba nan yanzu kusan shekara ɗaya ba a yi karatun ba, amma yanzu kwanan nan za a dawo da karatun. Da mun gama Hamawiya, hikiba zan ce a ci gaba. Wani sai dai da yake ana sai da ita, je ya sake siyowa. Waccan fa sai ce ta bata. A ina ta bata? Bai san da ya wurgar da ita ba. Ina fata an gane. Amma rigar shi fa tana nan, komai nashi yana nan na duniya. Saboda haka ku kiyaye, jama'a. In ka shiga ɗakin ɗaliban ilimi a ƙasashen Laraba, za ka ga har kaset suke adanawa, suke cataloging. Don haka in ya ce maka a kaset kaza wane ya taɓa faɗin kaza, da ka je sai zaro maka kaset ɗin, sai ce gashi nan. In ka ce ya baka aro, sai ce a baya ba da aro, amma mu tafi wurin recording, sai ku je, sai bayar a maka, shikenan, sai biya kuɗin sai baka. Amma ba zai dai baka ba saboda kai salwanta, saboda ya san kimar abin. Amma mu yanzu aka tambaye ka kaset ɗinka karan bana maganin zoman bana yana ina, ce baka san ina yake. Abin da kai saving a handset ma aka tambaye ka, ka je ka goge ma baka sani ba, kana can kana shudu shudu. So in ne muku wannan wasiyar ne, ku saba adana turaf, wato waɗannan kayan aiki, jama'a. Ina fata an gane. Ku saba adana su, za su yi muku amfani insha Allah. Kuma ina so kai ka ɗauki misali daga wannan yadda nake fito da littafan nan. Yanzu gobe a laccar da zan yi, dubi wani littafi, jama'a. Wannan littafin ni kai na rabona da hannuna ya kai kanshi tun 1988, ina tsammani tun 1988. Amma kaga ina buƙata abu na ɗazu ko na san inda yake. Abin da nake nufi, rabon da in ce in buɗe shi in sake karanta shi, tun wannan lokacin da na karanta shi, duk inda za a juya yana nan dai, amma na san ina yake. Gashi kullum kuna jin ina hujja